أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin yardan Ubangiji maɗaukacin sarki, yau ma a ranar Lahadi 23 ga watan August, wanda ya daidai da rana mai daraja, rana mai falala, rana mai alfarma, ranan da muka shiga 1 ga watan Rabiul Awwal. Wato kamar yadda muka samu labari cewa an ga wata na watan Rabiul Awwal. Muna fatan wannan alkhairi da yake sauka na sirrin manzon Allah, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu yi ta goma shi da wannan alkhairin. Domin ranar watan Rabiul Awwal rana ne da duk masoyin manzon Allah bai manta shi, balle kuma wanda annabi ya musu alkhairi irin mu. To muna godiya ya Rasulullahi, muna godiya wa Sayyidatuna Amina da irin wannan babban sako da ta ɗauko daga hadaran Allah zuwa gare mu a nan duniya. Muna godiya da wannan babban kyauta da Allah ya mana, laqad manna Allahu alal mu'minina. Muna godiya da wannan ni'ima da Allah ya mana. Allah ya ƙara wa Sayyidatuna Amina rahma, ya ƙara mata kusanci da ɗanta, ya ƙara tsumbula mu cikin hadimanta, ya ƙara wa Sayyidina Abdullahi rahma, ya ƙara masa kusanci da ɗansa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yi mana alfarma dan alfarman iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsare mu da cin zarafin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakikatan yau a karatun da za mu ci gaba da karatu ne akan ɗaya daga cikin wanda an san su game da irin wayannan karma-karma ɗin, wato Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda mun ɗauko maudu'i mai suna jan hankali ga Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Mun gabatar da karatu na farko, mun gabatar da karatu na biyu, mun gabatar da karatu na uku, mun yi na huɗu, wanda mun fara na biyar, amma yau ga muna na shida. Wannan karatu, ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, karatu ne wanda yana da usulubinsa da tsarinsa da muka ɗauko, kuma da izinin Allah ba abin da zai kau da mu akan wannan tsarin da muka ɗauko. Karatunmu zai tafi zallan abin da ya shafi bincike ne da tattauna kadaya na ilimi. Kamar yadda kullum muke faɗi, duk wanda ya zo da abu na hayaniya ba ma buƙatar shi a wannan fili, balle har mu amsa masa, saboda ba yanda za a yi ka zo da abu mai kyau wani ya zo da barna kai ma ka biye masa. To wannan karatu ne za mu ci gaba da tattaunawa a ilmance, kamar yanda yake ɗaura wa kansa rawanin shi kaɗai ne al'alimul allama, wanda ana ganin kansa shi kawai kamar wani al'auhad ne, shi kaɗai ne na farko fardul jami, ta yanda har ya kai wuyansa ya kauri, duk wani malami ya ce masa jahili. Wannan yasa muka ce to za mu duba mu gani, shin shi ɗin malami ne? Kuma idan shi malami ne, yaya adalcinsa? Ya tabbatar mana abubuwan da yake faɗi. Wanda suka saurari karatunmu na farko, mun yi iya ƙoƙari mu nuna wa duniya tsiraicinsa na yanda yake so ya nuna shi ɗin nan shi ne wani malamin da ya kai har wanda suka bar duniya shekara 700 irin su al-Imam al-Busiri ya hukunta su da alƙalaminsa. Kuma da izinin Allah duniya ta tabbatar bai kai ba, ya gaza ya tabbatar da al-Imam al-Busiri jahili ne. Shi kuma hatta ɗaliban ilimi wanda a yau idan su ya buɗe a fannin ilimi sun gamsu, har almajiransa sun tabbatar da cewa abin da ya jahilci ne, ko da shi ba jahili ba ne. Domin ba yanda za a yi littafin da yake da wasali wanda duniya da yawa duk ɗaliban da na sani na tattambaye su, shin kun ga wani alburda wanda ghairu mashkul, alburdan da ba a masa wasali ba? Sai su ce wallahi duka nasu mai wasali ne. Nace hala rashin wasali ya ja malam ya mata mummunan kara, amma sai ya zamto da wasalinta da komai, ya tashi karantawa bai iya karanta baitin ba, a lokacin da bai fassara ta daidai ba, a lokacin da bai ja ta daidai ba, kuma a wannan lokacin yake cewa shine malami wanda aka gagara karanta baiti ɗaya a littafinsa kuma shine jahili. Kaga a nan abu ya juya, reshe ya juya da mujiya. A lokacin da yake so ya tabbatar da jahilcin wani babban shehi a duniya, shi kuma Allah ya nuna karaman bayin Allah ta juyar da cewa shi yanzu ɗaliban ilimi suna mai dariya. Duk da cewa wasu suna ta kira suna cewa suna neman alfarman kada mu shiga wajen gyare-gyare, saboda karatunmu na biyar wasu sun sa mun ɗan yi gyaran fuska, mun ɗan jalayi, muka ce wannan izina ne na cewa idan har aka buɗe wato ƙofa na wato abubuwa na rashin mutunci, to abu ɗaya za mu ƙara tattaunawa na ilimi dami, amma kuma za mu na bayyana kurakurai.
Wanda da mun ja bakinmu mun saka salatab, mun ce babban damuwar mu kawai kadaya ilmiya za mu bi, abin da ya shafi kurakurai za mu mayar da ita a matsayin kuskure ne na wato dukkanin ɗan adam. To amma sai muka ɗan haska da wasu bidiyo nasa wanda alkur'ani dama mun faɗa, daga lokacin da ka ji ya buɗe baki zai ce Bismillahir rahmanir rahim, to zaka ga tsoro ya bayyana a fuskarsa, saboda shi fa ba a fafe gora ranar tafiya. Alkur'ani ba abokin zamansa ba ne ba, domin da ya fara jan ayan alkur'ani zaka ji yana bari, yana kyarma, yana mashaƙo, wuyansa yana bashi tsoro, sannan harshensa zaka ga yana har haɗewa, har zaka ji ana karantawa kaza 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 kako a cikin ayan alkur'ani. Wayinda wa'inna wane wayinda babu su, mun fara danna karatunmu na biyar. A gyaran addini abin da ya shafi larabci, shi mutum ne mai kazallaha, yanzu yanzu zai ce wa malami abin da ya rubuta ba daidai ba ne. Mun buga misali da malamin sa Ibn Qayyim al-Jawziyya, ta yanda yakan zo haka kawai ya ce nan ɗin nan ba daidai ba ne, nan ɗin nan gyara ne, kuma wanda idan ka bibiya shine ya fa karanta ba daidai ba, ya fassara ba daidai ba, a maimakon ya yi haƙuri ya kankar da kansa ce nan ɗin nan da na karanta ƴan uwa na ɗazu kuskure ne, ga gyaran karatun, sai ce a ku gyara na littafin, sannan kuma daga baya ce a ku bar shi duk ɗaya ne. Baya yiwuwa ya haka. Da fahimtar ka kai Malam Sani Rijiyar Lemo, da fahimtar Ibn Qayyim al-Jawziyya da abin da ya rubuta, kai dai ka san cewa ya fi ka kusa zuwa ga daidai, domin ya fi ka faɗin ƙirji a ilimi, an shaida masa da wannan ilimin, balle kuma aje ga irin malaman malaman su irin su al-Imam al-Busiri radiyallahu ta'ala anhu. To kadayan da muka tattauna ƴan uwa, kadaya ce wanda alhamdulillah duk ɗalibin ilimi idan ya bibiye mu ya gamsu da cewa mun ba mu wannan kadayan haƙƙinsa, ba tare da buƙatar mu ci mutuncin wani ba ko mu ci zarafinsa, wanda mun faɗi cewa abin da ya shafi cin mutunci da cin zarafi wannan abu ne wanda duk ɗan tasha ya iya yin sa, ba sai ya je makaranta ba. Ashe to kaga babu burgewa mu zo da irin wannan tsarin. Ko da a ce shi malamin ya yi iya ƙoƙarin yanzu ya bar kadiyan akan ilimi ya koma kadiya na zagin shaksiyat masu daraja irin su Maulana Shehu Tijjani, ta yanda ya dinga ɗauko wasu maganganu nasu yana murɗata, yana ishara da cewa wa'innan maganganu ne na kafirci ko ridda, da kalmomin da ba ma son mu auna wani sai dai ya auna kansa. To ala ayi halin, yau ma abin da za mu ci gaba da shi din shine za mu tabbatar da binciken abin da yake so ya faɗa din ne, kuma za mu zo ku ji hatta malamai na sama za mu zargo su yau. Yau in Allah ya yarda za mu bibiyi hatta shi kanshi Ibn Taymiyyah din, za mu bibiyi shi kansa Albani, za mu bibiyi dukkanin can din da shi yake tafiya akan su, za mu zargo su, kuma duk muna jira wanda yake ganin cewa wuyansa ya yi ƙwari ko jijiyansa ya kai tseko, to sai ya fito ya ba mu amsa akan abin da muke tattauna. Amma tun farkon farawan mu zai ce babu mu ce akwai, zai ce akwai mu ce babu. Ya ce malamai sun yi ijma'i akan cewa Hallaju kafiri ne, malaman mazahib al'arba'a ga baki ɗayansu mun bincika mun tabbatar daga kan malamin sa Ibn Taymiyyah ya ce ba a yi ijma'i ba. Ya ce malamai sun kasu kashi huɗu ne, imma mukhti, imma kafir, imma fasik, imma wannan malamai suka kawo abubuwa guda huɗu kamar yadda shi Ibn Taymiyyah ya kawo na farko kenan. Sannan ya zo ya ce al-Imam al-Busiri bai da alaka da ilimi, dan kwaram ne. Mun zo mun kawo malaman da suka tabbatar cewa yana da alaka da ilimi, kuma har yanzu sun gagara su tabbatar da wayannan abubuwan da muka tabbatar. Ya zo ya magana kan Ibn Arabi, ya ɗauko baiti ko kuma wani magana na Ibn Arabi ya mata fassara, fassaran gatari, ya ɗauki ainu ya fassara ta da ma'anan zatin Allah. Muka ɗauko abin da sufa suke nufi da al'ainu, da abin da suke nufi da wato shi kuma zati, da yanda kalmar take tasrifi a larabci. Har yau ba yanda aka yi aka samu wanda ya iya tabbatar da wannan abin a fahimtarsa. Ya zo ya duro akan bayani na cikin Jawahirul Ma'ani, ya yi ishara da talmihi wanda mun ɗauko abin mun bayyana yanda abin yake. Gashi a gidan littattafanku ga malamanku da ƙarairayi guda shida da ya dinga yi, mu ce wannan kaza ne ƙarya ne babu, wannan kaza ne ƙarya ne babu, kuma har yanzu ko da lissafi babu wanda ya nuna mana da hannu ɗaya ce a'a nan ɗin nan da kuka faɗa kuskure ne. To ala ayi halin muna ƙara godiya wa Allah, wannan ba alfahari muke ba, ba ƙoƙarin mu ba ne ba, a'a gaskiya ne muka fahimci mun riƙe shi, yasa har yanzu muke kan wato tabbatar da wannan abun ba tare da ƙarfin mu ba. Allah ya ba mu nasara akan wannan abin da muke karantawa. Allah ya saka mu bi gaskiya a duk inda gaskiya take, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda yan uwa muka fara karatun mu, mun shigo batun da yake magana akan hadisin nan da ya ɗauko hadisul wali, wanda mun so mai bayani a wancan satin, sai network ya dan samu mana matsala duba da ruwa da wasu abubuwa wanda suka zo wanda ba bukatan sai mun maimaita su. Amma wanda suke yawan kira suna cewa karatun da suka samu minti 20 ne na biyar, to ai haƙuri a haka shine karatu na biyar. Wannan karatu na shida ne wanda insha Allah muna fatan zai zo cikakken sa, albarkacin Annabi Muhammad, albarkacin Alqur'ani.
Abubuwan da ake yawan dawo mana da su shine kadiyya akan yan Qur'aniyun. Me yasa ba ma yin raddi wa yan Qur'aniyun? Wanda da yawa mun faɗa wa mutane raddi wa yan Qur'aniyun ba kaɗai ba, har muqabala mun yi da yan Qur'aniyun, amma da irin usulubin mu ba da usulubin ku ba. Mu usulubin mu da yan Qur'aniyun da wanda ma suke da awan cewa su kala kata ne ko mai tatsi ne, kowane suna suka kira kansu, usulubi ɗaya ne, shine bayyana gaskiya da nuna musu kuskuren su. Amma ba mu fito da niyan wai mu kafirta su, mu halatta jinin su ba, mu raba su da musulunci, mu yi kaza. Wannan abin mu yanzu babu ruwan mu da shi. Abinda aka san mu akai shine duk mai la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in ma mu tabbatar masa da kuskurensa, in ma kuma mu fita a harkarsa. To sun zo tare da kimantawa, in ma suna ganin abin da su ba su fahimce shi tare da mu ba, shine suna ganin hadisi kaza ba daidai ba ne, hadisi kaza ba daidai ba ne. Da yawa idan sun ga ya shafi martaban manzo Allah sukan kawo da kai. Amma duk da haka akwai tsaraba da muna shirin za mu jera shi wanda ya shafi wayannan masu fahimtar Qur'aniyun, dan ba dan koyi ba sai domin rashin kira karan bebe yake bata. Da yawa abubuwan da Qur'aniyun suke kai gabaki ɗayan su, da yawa abubuwa ne wanda mu mun saba da shi kwata-kwata. Mun haɗu da su akan kalmar la ilaha illallah, mun haɗu da su akan cewa alqur'ani na Allah ne, na annabi ne, amma kuma sauran abin da suke zuwa da shi na ibadu da fikirori da ara'u, wayannan abubuwa ne wanda ba ma kansa, amma ba su yaƙe mu ba, ba za mu yaƙe su ba. Ai akwai kiristoci, an taɓa jin mun kafa kyamara muna zagin kiristoci, muna yin musu raddi, muna ce musu kaza? Ba ruwansu da mu, mu ma babu ruwan mu da su. Ai akwai wanda ba su kaɗai ba, akwai wanda su botan turu suke yi, ba su soke mu, babu ruwan mu da su mu ba. Saka mu duk wanda bai zo ya shiga layin mu ba, babu ruwan mu da shi. Lakum dinukum waliyadin, wannan ayan alqur'ani ne kuma akan haka muke. Amma in karatu ya biyo kai za mu karanta mu ce nan kaza ne, nan haka yake. Amma kai ma malam Sani Rijiyar Lemo, kai ka tsoma bakinka ka ce za ka nuna mana batan mu da kafircin mu, mu kuma ya muka ga mu taimaka maka ta yanda in ka kawo daidai mu karɓa. To shine yanzu abin da kake faɗin muke cajewa mu gani, idan gaskiya ne kaga sai mu karɓa, in kuma da kuskure mu nuna maka wannan kai ne baka gane ba, kaga wannan ba wani abu ba ne a cikin sa. Saka yanzu ma akan haka za mu tashi. Ƴan uwa ku saurari jawaban da yake yi game da wannan hadisin, kafin nan mu ɗauko hadisin mu kuma mu zo mu yi bayanin mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wala tahzan alaihim wa fi dhiqin mimma yamkurun.
Afwan, a daga wannan na gyaran Qur'ani, mun ce babu gyara a ciki. Wannan mun yi magana akai wala taku fi ɗakin mimma yankurun ne, saboda ya an maimaita gyaran, to dole mu maimaita gyaran abin da ke ciki. Mu je.
Haka na cikin suratul Anfal Allah ya ce inna Allaha ma'as sabirin.
A cire gyaran
Allah yana tare da masu haƙuri. Ita ce ba'un din take ɗauke da ma'anarta. Al-ma'iyyatul hasila, nan ma sai a gyara maimakon al-ma'iyyatu badal ne.
Nan ma dai mun tattauna na ce game da kadiyar gyararraki da ke na wa Ibn Qayyim al-Jawziya ko? Wayannan duk gyararraki ne, na ce duk ba ruwanmu da su, mu je kan karatu. Amma wanda ya saurari karatunmu na biyar mun dan fara yin alama. Mun ce gyararraki ba su ne hakikanin hadafinmu ba, ma'anin da yake tattaunawa din ne, tunda duk kowa ya fahimci abin da ya shafi kisanmu da ƙasarmu ma kadaya ne wanda ƙananun ɗalibai suna fahimtarsa, amma kuma ya zo ya karya a wannan wajen da wasali. Mu je karatu, mu je karatu.
Waccan alma'iyya da ya adafinta akan almusahaba badal ne. Ce alma'iyyatul hasila ita ce wannan ma'iyya din wacce take samuwa ga bawa li 'abdihi alladhi taqarraba ilayhi bin nawafil.
Astaghfirullah,
A cire wannan hiya din ba ita.
Ha ba karaka.
Kawai badal
irin wannan kazalahan ne fa. Kazalaha ne. To shikenan, duk da hakan dai wato ban san in an kawo abu mu wuce shi ne kawai. Wani kar ya ji mu ya ce haka muke kai. Gashi yanda abu yake hiya yayi sake sabon bayani, ka zo ka ce a'a mai da ita kawai wancan ayi badal ne. To mu je karatu. Mu je.
Al-ma'iyyah hi ba'ul musahabati wal ma'iyya
da kansa zai rikice zai dawo magana. Mu je.
Raha bi madmuniha fi qawlihi inna Allaha ma'al ladina inna Allaha ma'as sabirin. Al-ma'iyyah al-hasila idan badal ne na waccan ma'iyya. In ma ya ƙara wahiyya din ya zama abin nan, amma dai duk ɗaya ne zai ɗauki ma'anar haka.
Babu yanda za a ce duk ɗaya ne. Babu yanda za a yi da abin da aka yi badali da abin da aka yi isti'nafin zance kace duk ɗaya ne. In haka ne to me amfanin bambance su? Me amfanin da kace a canza din? Saka mu bari na ce wa'innan gyararrakin babu ruwanmu da su. Ka saka mana asalin wajen da muka je maganar karatu. Amma dai wa'innan dai a fahimta wa'innan wasu wato ramummuka ne wanda ba za mu tone ba. Burin mu mu tattauna kadaya da yake tattaunawa shine kawai babban damuwa. Amma a yanzu ya da ku ji mutum ka ce a canza da gyara ne, yanzu ka dawo ka yi gaba ka fahimci abin da ya rubuta shine daidai, ka ce amma dai ba komai in ma badal din ne, ka ce musahaba ce, ka sake da ka ce duk wannan daidai ne. Wa'innan abubuwan na gaya muku Ba mu son mu buɗe wannan ƙofar. Amma wa'inda suke zuwa da sunan su an koya musu cin mutunci da rashin kunya ko wani abu, wa'innan su suke sa wani lokaci suke dan fushin mu, mu ɗauko irin su waje alnan laila su bata, mu saka wa mutane su ji. Amma ba mu son mu shiga ga wannan usulubin. Babban hadafin mu ga malam ya gane wannan jan hankalin da muke masa da har yanzu muna yi ne da tattausan murya, da kuma nuna masa cewa shi yayi kaɗan, ya dubi manyan malaman da duniya ta yi sujjadan ilimi a gabansu dan an sallama musu, takalminsu yana kokuwan manyan malamansu yana ce musu jahilai, yayi kaɗan, bai kai wannan matsayin ba. Domin mu almajirai da wanda suke ƙasa da mu ma sun fahimci cewa shi fanko ne, ba komai ba ne ba. Wanda har kana yin rawani a matsayin kai professor ne a ilimin hadisi, amma abin da ya shafi zanni subuti da qadi subuti da aka zo ka kana gagara bambancewa, kana gagara bambancewa, kana kora abin da ke tabbatacce ne a cikin ilimin bidarura, kana korewa, saka kuma kana da'awan kuma a haka zaka hukunta wani musulmi wani kafiri. Wannan ba haka ba ne ba. Ilimi ka sunkuya mata kai ladabi wa ilimi, sai Allah ya baka shi. Amma bayan da za a yi ka zo da ilimi da girman kai, ka ɗaura wa kanka rawanin cewa ka isa ka yi hukunci ma kowa, kuma sannan Allah ya barka, sai Allah ya kunyata ka. Saka Sheikh Usman bin Fodi radiyallahu anhu a cikin littafin sannan Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, wanda littafin nan littafi ne Qayyim jiddan, ya ja hankalin malamai wajen yin tunƙaho da alfahari da tababa irin yadda kake. Ya ce malamai ku sani, duk wanda ya shagalta wajen dole sai ya nemo aibin bayan Allah, ya ce to ko ba shi da aibi sai Allah ya ɗauko aibin ya sa shi an tona masa. Balle ko ma kana da aibin ta ko ta ina, duk jikinka aibu ne, ko ta ina kashi ne in an taɓa shi. Gyaran larabcin ne an ce za a maka, za ka daina jan baki. Jan Qur'ani ne za ka daina jan shi. Hadisi dama ba wanda ka kawo shi da ka, in ka kawo da ka kuma ya an samu matsala, tunda ko wannan hadisin da a samu matsala a ciki. Balle kuma a ce kadiyar larabci da ka dinga rubutawa ne, wanda a dan uwanmu Dr. Sheikh Ahmad Tijjani Al-Azhari, wanda an san shi a fannin wannan karatu, ya fara ebo wasu abubuwan da ya baka mu'jiza a cikin ɗan kankanin lokaci, wanda littafin har yanzu an gagara sake shi, saboda mu muna neman littafin, muna neman littafin da ka rubuta na kafirta Shehu Ibrahim da nuna sharri da kasafi, duka wannan muna nema. Saka muna isar da wa'annan saƙon ne mutane su fahimci cewa har yanzu mu fa abin da muke yi raddi muke. In an ce mutum na raddi, ma'ana yana kare kansa. To ran da kuma aka ce mu kuma za mu yi hujumi, to ba mu san kanwa za ta tsaya ba. Saka muna kira ga mutane a yi abun ta yanda idan mun zo raddin mu ma za mu na iya ƙoƙarin bin yanda mutum ya yi raddin. In ya bi ne ta yanda duk lungun da ya shiga mu shiga, to kaga in ya shiga lungun da kuma za mu yi karo, kuma kaga lokacin ma hujumi za mu yi. Amma mu je karatun mu a matsayin kariya, yau ba raddi ma muke ba, jan hankali, afwan, ashe jan hankali muke. Mu je kan muryar sa yanda yake karanta. Na.
Amma dai nan namu al-ma'iyyatul hasila li 'abdihi alladhi taqarraba ilayhi bin nawafil, ita ce wannan ma'iyya din wato da take samuwa ga bawan da ya kusanci Allah subhanahu wataala da nafilfili, da wanda Allah subhanahu wataala ya ambata a cikin al-hadith al-qudsi wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da.
Kai haƙuri, yanda na ƙara faɗa zan maimaita wannan ɗan gyaran da aka ɗan yin wanda duk ban so a shigo da shi ba, shi fa yana yi wa malamin sa ne Ibn Qayyim al-Jawziyya, yana gyara littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya ne, ba a matsayin sa na mai tahqiqi ko wani abu ba. To shine mu ma muka dan mai da mu muka goyi bayan malamin sa. To saka idan ka ce maganar mu ba daidai ba ne, babu laifi, mu muna tare da Ibn Qayyim a wannan abin da ya karanto din. Mu je.
Sanadinsa daga Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na ba zai gushe ba yau da gobe yana neman kusanci na da aikata nafilfilu, yana yawan aikata nafilfilu don ya samu kusancin Allah, yana nafilfilu da daddare na salloli, yana nafilfilun azumi da rana, yana nafilfilu na sadaka da kuma wasu ayyukan alkhairi waɗanda ba su zama masa dole ba, amma yana yi domin neman kusancin Allah. Wannan bayan ya sauke farilla, bayan ya sauke farillin da yake kansa. Ba a san bawa ya zanto kawai mai nafila ne amma kuma yana wasa da farillarsa. A farkon abin da Allah ya fi so shine ka sauke na farillin da yake kanka. Ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Babu wani abu da bawa na ya kusance ni wanda na fi so kamar yayi farilla da na dora masa. To idan yayi wannan, to kuma ƙofa ta buɗe masa ne ya ƙara kusantar Allah subhanahu wataala, ya ƙara samun kusanci da shi da matsawa kusa da shi ta hanyar aikata nafilfilu. Shine wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu.
Bawa na ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafilfilu da nafilfilu har sai na so shi. Wannan soyayya ce ta musamman, soyayya ce ta ɗan gata wanda ya bayyana ta a cikin hadisi, ta cewa ya zama nawa na zama nashi, ba abin da zai roƙe ni in hana shi, ba abin da zai tambaye ni in ki bashi, ba wani abin da zai zo yana son in ansa masa in ki ansa masa shi. Wannan soyayya ce ta ɗan gata, ta ‘yan gata, ba kowa yake samun irin ta ba, sai waɗanda suka kai wannan mataki na ƙauna a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ita ce alma'iyya ɗin, kasancewar bawa tare da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin irin wannan yanayi da irin wannan taimako da tagomashi da zai riƙa samu gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ne yake fa bihi yasma'u wa bihi yubsiru. Shi kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa rijlahu allati yamshi biha wa yadahu allati yabtashu biha. Zan zamo wato ganinsa ko jinsa wanda da shi yake ji, zan zamo ganinsa wanda da shi yake gani, zan zamo kafarsa wanda ita yake tafiya, zan zamo hannunsa wanda shi yake ji, zan zamo ganinsa wanda da shi yake gani, zan zamo kafarsa wanda ita yake tafiya, zan zamo hannunsa wanda shi yake kamawa. Wato zan zamo yadahu allati yabtashu biha wa rijluhu allati yamshi biha, zan zamo hannunsa wanda da shi yake damka, zan zamo kafarsa wanda da ita yake tafiya. To me yake nufi da zan zamo jinsa? Shine zai zama abin da zai ji, zai ji Allah zai taimaka masa ya ji abin da Allah yake so ya saurara, zai zama saurarensa zuwa ga abin da Allah yake so ne. Hakanan ganinsa Ubangiji zai taimaka masa ya zanto baya kai ganinsa sai ga abin da Allah yake so ya kai ganinsa a kansa. Hakanan zai taimaka masa wajen sarrafa hannunsa cikin abin da Allah ya yarda ya sa hannunsa a ciki. Sannan ba zai je gurin da Allah bai yarda ya je ba, zai tafiya da kafafuwansa inda Allah yake so ya tafi. Wannan shine taimako na musamman da Allah zai masa, da zama kamar gaba ɗayan rayuwarsa ta zama billahi, ta zama sai yadda Allah subhanahu wata'ala yake so. Yace wa kadhalika bihi yasbir, zai zama kuma hatta haƙurinsa yana yin shi ne bihi, da taimakon Allah subhanahu wata'ala. Da zama Ubangiji subhanahu wata'ala yana biya masa buƙatunsa duk sanda ya nema. Ubangiji ya zama ɗan komai abu guda ɗaya ne tak, babu biyu. Allah yake cewa zan zamo jinsa wanda yake ji da shi, da ganinsa wanda yake gani da shi, da hannunsa wanda yake damƙa da shi, da kuma ƙafarsa wanda yake tafiya da ita. Wannan shine ma'anarsa. Ma'anarsa shine samun taimakon Allah subhanahu wata'ala wajen sarrafa duka waɗannan gaɓoɓin cikin abin da zai samar maka yardar Allah da ƙaunar Allah da soyayyar Ubangiji. Shine ma'anarsa. Walaysa al-muradu bihi anni kuntu nafsa hadhihi al-a'dha' wal quwa. Ba ana nufin cewa Allah yana cewa zai zamo shine waɗannan gaɓoɓin ba. Ba yana nufin cewa Allah shine kunnensa ba, ko Allah shine idonsa, ko Allah shine kafarsa ko hannunsa ba. Ba wannan ake nufi ba, kamar yadda wasu ɓata gari lalatattu a cikin addinin musulunci zindiƙai suka yi ƙoƙarin su yi amfani da hadisin wajen yaɗa wata mummunar manufarsu ƙazantacciya wacce ta danganci wato kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, da suke ganin cewa bawa zai iya zama Allah, Allah bawa ne, bawa Allah ne, cewa babu bambanci, komai abu guda ɗaya ne tak, babu biyu, ce babu abu guda biyu. Saboda haka bawa Allah ne, Allah bawa ne. Subhanallah, ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira.
Alhamdulillah. A ƴan uwa da suke bibiya na, ina baku haƙuri. Abin da sa nake baku haƙuri shine za ku ga ban saba yin al'adar raddi tunda jan hankali ne kawai na yanki wajen da nake so in ce ga wajen ba. Nakan ɗauko ne tun daga farkon maganansa zuwa yanda yake so ya dire, ta yanda duk mai saurara za ka ga an ba shi dama ya faɗi magana tun daga minti 1 zuwa minti 5, minti 9. Ba wani dalili yasa nake haka ba, shine na ba shi adalci na zance. Abinda nake sukansa da shi shine shi ya iya ha'incin ɗauko abin da yake so a littafi ya bar abin da baya so. To idan ni ma zan zamo shine a cikin maganarsa kawai zan datsi yayin da nake so in faɗa ne, to za ta iya sai na gama karatun nan Kana jin ka gamsu da bayanin da nake, sai wani ya ɗauko maka daga baya, sai ka ji kuma a to da daga baya na saka maka da baka fahimci yanda na fahimta ba. To shi yasa nake sakawa a ji yanda na fahimta tun daga farkon karatun nasa har zuwa yanda yake direwa. Yanzu idan mun ɗauko wannan karatun nasa yanda ya kawo ya faro shi har zuwa yanzu yanda ya tsaya, shi fa ya ɗauko maganganu ne akan wai yanzu shi ma bari ya ɗana zai yi raddi wa sufaye baki ɗaya. Domin daga cikin maganganun da ya ɗauko, ya ɗauko ne wannan hadisin ba don wani saƙo ba, don yana durowa kan wannan hadisin sai kawo maganan a nan ne lalatattu zindiƙai yanda kuka jin nan suka ɗauki wannan hadisin suke mai da ita kowa Allah ne, Allah komai ne, wal iyazu billahi. Wannan maganan da ya faɗa, mu da babu ruwanmu da shi, ba mu da matsala da shi. Saboda me yasa ya ce wasu lalatattu zindiƙai kuma ya faɗi ga irin aikin da suka yi, mu da ba mu da matsala da shi. Domin an samu wani lalatacce zindiki kawai ya ce kaza, he kawai in zo ina masa raddi ko in ce zan ja hankalinsa, a'a. Amma da yayi gaba sai ya ce wannan hadisin tana yin raddi ta hanya 30 masufaye. Kuma su waye sufayen? Wanda ya fara kawo sunansu shine ya fara da Ibnu Arabi, ash-Shaykhul Akbar. Wanda ya cike da shi shine Shehu Tijjani. Ka fahimci cewa ya ɗauko bangon sufaye ne da ƙarshen sufaye don ya ɗinke su, a su ne lalata zindiƙai ɗin. Har yanzu karatun da muke bance masa Sani Rijiyar Lemo lalatacce ba, har yanzu ban ce masa Sani Rijiyar Lemo zindiki ba, har yanzu ban faɗa ba. Amma shi wa'innan kalmomin da ya idlaƙin su, ya yi idlaƙin su ne kan wa'inda ya hari kansu, su ne Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da kuma 'yan ɗariƙan Tijjani da suka yadda da wannan wato fahimta irin ta Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda kuma shi yana ƙagan zance ne ya sa a harshen sai tauna ta, sannan kuma ya ce dole haka za a ce. Kaga wannan bai isa ba, kuma ba zai yiwu ba. Abin da yasa nake so in kawo mana wannan idan mun kula shine wannan hadisin da ya fara ja, hadisi ne wanda ana ce mishi hadisul wali. Hadisi ne wanda a musulunci ya daga cikin hadisai wanda suke tabbatattu da suke ishara da kankaro martaban waliyan Allah. Ba hadisi ne ke raddi wa waliyai ba, domin su wa'innan waliyan malaman musulunci sun yi ijma'i wajen yaban sufaye ga baki ɗayansu, wanda za mu ji irin abin da ya zo ya fassara musu ya sa shi a bakinsu, ya ce wannan hadisin shine ake ɗaukowa a ce komai Allah ne, Allah kowa ne, zindiƙai lalatattu, wanda da za mu bar shi ya sakaratu cikin maganansa har zai ɗauko batun maganan cewa shaiɗan ma bai kai mu shaiɗananci ba, domin shi shaiɗan duk abin da zai cewa Allah rabbi kaza, rabbi kaza, rabbi fa anzirni kaza kaza. To amma wa'innan kuma suna ce su ne Allah, su sun mafi shaiɗan, sun ce kowa Allah ne, shaiɗan ma ya kai su mukamin da ba su kai ba. Shine a nan har ya ja wani baiti wanda shi ma baitin yayi tadlisin sa, yace Ibnu Arabi aka jingina ma wannan magana na cewa da yana cikin rundunan shedan ne, amma yanzu ya fi ƙarfin shedan, ya kumbura ya tsallake, wanda a karatunmu na biyu mun tattauna wannan kadiya. To a nan in wa idan kuka kula shine wannan hadisi na hadisul wali, hadisi ne wanda za mu fara basa tahaddi a cikin su, wanda wayannan tahaddin sun jima muna kaulan su, muna kauda kai akan su. To amma silar haka za mu fara bada tahaddi akan wayannan hadisin. Tahaddi na farko shine hadisul wali, kamar yadda muka faɗa, hadisi ne wanda aka rawaita daga sayyidina Abu Huraira, wanda al-Imam Bukhari ya rawaita wannan hadisin. Idan ka karanta sa cikin sa ko ƙarshen sa babu sukan Tijjaniya, babu sukan wani sufi a cikin sa. Hasali ma hadisi ne asali daga cikin asalin wilaya na Allah subhanahu wataala ga bayi, wanda al-Imam Bukhari ya rawaita wannan hadisin a cikin Kitabur Riqaq, babu tawada, ya kawo hadisin haddasani Muhammad ibn Uthmana ibn Karamata قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثني شريك ابن عبد الله ابن أبي نمر عن عطاء عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. يكاو حديثني حديث القدسي بيان الله سبحانه وتعالى ديك cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, wanda wannan hadisin shi da yazo ya karanto hadisin ya kawo hadisin a kakkarye, kamar yadda da yazo hadisin yana kawo bil muharaba bil muharaba, kuma ishara ga ruwayan al-Imam al-Bukhari, wanda wannan babu shi a cikin Sahih al-Bukhari. Ruwayan da shi malam din yake kawo yake cewa na cikin Bukhari, babu ita a cikin Bukhari. Kuma da a ce ya bibiya da ya fahimci cewa wannan kuskure ne na Ibn Taymiyyah, ta yanda ya ɗauko hadisin ya dinga kwaci bashi, ya ɗauko ruwayan wasu mutane ya sako shi a cikin Bukhari, ya ɗauko ziyadar da babu ita ya sako ta a cikin wannan ziyadar, wanda hatta wanda suke kan zaginsa su Albani sun fitar da wannan kadiyar. Amma idan mun ɗauki wannan hadisin za mu gani Ibn Taymiyyah akan wannan hadisin abinda za mu tafi shine akai na farko, wannan hadisin ya kawo sa a cikin littafinsa Al-Furqan, Wanda in ka ɗauko Alfurqan shafi na 9 zaka gani Ibn Taymiyyah ya kawo a shafi na 9, ya buɗe da wannan hadisi da ake ce masa hadisul wali, da ya fara da cewa Bismillahir rahmanir rahim, yayi faslun fasali ne a shafi na 9 kenan. Wa fil hadisi as-sahih, a cikin hadisi sahihi. To ku ja min layi ana. Ibn Taymiyyah da dai fara magana sai ya ce wa fil hadisi sahihi, a cikin hadisi sahihi, ma'ana wannan hadisin ingantacce ne. Za mu zo mu ji meye zai biyo bayan wannan hadisin. Alladhi rawahu al-Bukhari, yace al-Imam al-Bukhari shi ya rawaito wannan hadisin, wa ghayruhu, wasu ma wanda ba Bukhari ba sun rawaito wannan hadisin da zai karanta. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an rawaito wannan hadisin ne daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah kara masa yarda, anin nabi, daga annabi, kala annabi ya ce, yaqulu Allah, Allah yana cewa, man adali waliyan, duk wanda yayi gaba da waliyina, faqad barazani bil muharabati, yayi fito na fito da ni da shirin yaki, inji Allah. Wannan kalman faqad barazani bil muharabati din, Ibn Taymiyyah ya kawo ruwayan, yace yana nan a cikin Sahih Bukhari, har ya tabbatar da cewa bayan ya gama sai yake cewa wa haza asahhu hadisin yurwa fil awliya'i, wannan hadisin ya daga cikin hadisi mafi inganci da aka rawaito akan waliyai. Idan kai on the line wannan hadisin, Ibn Taymiyyah da ya kawo shi a wannan littafin yace faqad barazani bil muharabati, to na baka a matsayinka na cewa kai profession hadisi ne, duk Bukhari ka kawo wannan hadisi da wannan lafazin. Wallahi daga ran da ka kawo, na yadda kai professor ne a fannin ilimin hadisi, na yadda kuskuren harshe ne kai da kace fil qasami, na yarda rashin fahimtanka ga zanni subuti da qad'i subuti kuskuren harshe ne. In ko ba kai ba, ka sa almajiranka ka nuna ma wani ya zo ya karanta wannan hadisin, babu shi a Bukhari. Wannan lafazin lafazi ne na Ibn Taymiyyah, ya ɗauko sai nan na ya lafaka a cikin Bukhari. Kuma da a ce kai malami ne mai adalci, ba tafiya za ka yi ga waliyai kana ce sun ce kaza sun ce kaza ba, a'a, Ibn Taymiyyah za ka tsaya ka tsarge shi a hadisin. Mafi farko shine kar a jingina wa annabi abinda ba haka aka rawaito ba. Shi kuma ya zo ya ce wa fi sahih Bukhari, a cikin sahih Bukhari hadisi ingantacce daga Abu Hurairah, kuma ya faɗa a cikin Bukhari hadisi tabbatacce ingantacce, yace man adali waliya. Kuma kai kanka har kana maimaitawa barazani bil muharabati, wannan lafazin da yanda Ibn Taymiyyah ya kawo yace akwai a Bukhari, kai ma kai ta maimaita shi a cikin littafin nan, babu wannan wajen a Bukhari. Idan akwai kuma, akramaka Allah, muna buƙatan a kawo mana wannan wajen. Ba iya wannan wajen bane a cikin littafin Ibn Taymiyyah, dan wani kada ya ce to ai wannan kuskure ne Ibn Taymiyyah yayi. A'a, ya kai littafi guda 23 da na ɗauko waje daban-daban daban, Ibn Taymiyyah littafi har 23 yana maimaita wannan kuskuren. Ya ɗauko ya ce anan an ce, kuma babu a cikin Bukhari ɗin, ya ce Bukhari ne ya rawaito wannan, babu. Misali yanzu in baku labari wannan hadisin, idan ka ɗauko littafin Az-Zuhud wal Wara'u wal Ibada na Ibn Taymiyyah, idan ka ɗauko mujalladi na farko shafi na 182, shafi na 182, Ibn Taymiyyah ya zo ya ce rawal Bukhari fi sahihi, al-Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin sahihin littafinsa shine Sahih al-Bukhari, an Abi Hurairah daga annabi, an annabi daga manzo Allah, daga Abu Hurairah zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce da ya kawo hadisin man adali waliyan faqad azantu bil harbi, can sai ya ce manzo Allah ya ce fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yabtushu wa bi yamshi. Yace wannan Bukhari ne ya rawaita. Wannan ma a matsayinka na professor hadisi ka ɗauko min wannan a Bukhari, ka kawo wannan hadisin a Bukhari. Sahihul Bukhari babu wannan hadisin, babu shi. Gashi Ibn Taymiyyah kuma ya ɗauko ya ce yana na cikin Sahihul Bukhari. Ba iya nan ya tsaya ba, idan ka sake ɗauko littafin sa Al-Masail wal Ajwiba na Ibn Taymiyyah mujalladi na farko shafi na 159, ya sake kawo wannan abin, yace Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa, ya ce fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yabdushu wa bi yamshi. Kuma a cikin Bukhari babu wannan hadisin kwata kwata, wannan lafazin da Ibn Taymiyyah ya ɗauko shi babu shi. Amma a matsayin cewa yana karanta, kai kuma ka ce kai professor hadisi ne, kana karantawa kuma babu, kuma ka san babu, sai ka yi ishara mutanen ka ce wannan maganar da Ibn Taymiyyah ya kawo babu shi, babu shi a cikin Bukhari. Sannan ya ƙara gaba a cikin littafinsa Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naqli na Ibn Taymiyyah mujalladi na 2 shafi na 132, ya sake maimaita wannan lafazin fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yabdishu wa bi yamshi, kuma babu shi a cikin Sahih Bukhari, babu shi. Wannan tahaddi ne da nake baka, tunda an ce kai professor hadisi ne, kuma kai ka tafi ne kana so ka nuna kusakuran malamai. To.
To ga malaman da kake cewa malamai ne sun rubuta littafi kaza, ga hadisan da suke kawo sun ce akwai a cikin Bukhari. Wannan hadisin abin da yasa na buga misali da shi, dan kai ne ka ɗauko ta kuma ni nake so in buga ma misali da shi. Dan kai ka karanto ta da ita kake so kafin mu shiga cikin ma'anin hadisin mu tabbatar da tadlisin ka da rashin amana na nakalin ilimi da kake yi. To wannan tukunna ita kanta matanin hadisin ga yanda ake wasan kirkirowa da laffakawa da ziyada da shigarwa da fitarwa da sunan cewa Bukhari ne ya rawaito, kuma Bukhari bai rawaito ba. Idan mun sake gaba za ku gani wani kara na biyu. Kara na biyu shine Ibn Taymiyyah yana ƙari wa hadisin, zai jawo hadisin man adali waliyan, sai ce faqad barazani bil muharabati, wanda babu shi a cikin Sahih Bukhari. Sai ya ƙara kuma can ƙarshe kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu, sai ya sake ce fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yabtishu wa bi yamshi. Wannan ma ya hada shi a wannan lafazin. Mu sake tafiya a cikin littafin sa mai suna Amradul Qulubi wa Shifa'uha, mujalladi na farko shafi na 36 zuwa shafi na 54. Ibn Taymiyyah ya ɗauko wannan abin da ya fara bayani akan waliyai, har sai ya zo ya ce rawahul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito fi sahihi, a cikin sahihinsa, an Abi Hurairah, ga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, anin nabiyyi, daga annabi, annahu qala, annabi ya ce, kuma a cikin Bukhari inji Ibn Taymiyyah, annahu yaqulu qala Allah man adali waliyan faqad barazani bil muharabati. Wannan lafazin babu shi a cikin Bukhari, kuma shi ma wannan littafin Ibn Taymiyyah ya sake kawa, ya sake cewa akwai shi a Bukhari, ko babu wannan hadisin. Da ya sake ci gaba sai yake cewa walid law litimshi biya fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yabdishu wa bi yamshi. Wannan ma a cikin littafin sa na Amradul Qulubi wa Shifa'uha, mujalladi na farko shafi na 36 zuwa shafi na 54, duk Ibn Taymiyyah ya kawo, kuma kana karanta hadisin kuma kana kai, kuma babu shi a cikin Bukhari, babu shi a cikin Bukhari, babu shi a cikin Sunan. In kuma akwai shi sai ka kawo shi. Ibn Taymiyyah ya ƙara gaba, ya sake a cikin littafinsa At-Tuhfa al-Iraqiyya fil A'mal al-Qalbiyya, mujalladi na farko shafi na 37, ya sake kawo wannan maganan, yayi imtizajin wannan ruwayan, yace manzon Allah ya ce, Bukhari kuma ya rawaito, man adali waliyan faqad barazani bil muharabati. Sannan kuma ya sake zuwa gaba, fa bi yubsiru fa bi yubsiru wa bi yabdishu wa bi yamshi. To wannan fa bi yasma'u, wanda kuma babu shi a cikin wannan littafin. In kuma akwai, to gashi nan ƙofa a buɗe yake, za a buɗe mun Bukhari yanzu a nuna min yadda wannan hadisan suke. Shi kanshi lafazin da kake magana, farko ka gyara wa malaminka, da kai ma da kake faɗin cewa bil muharaba, wani wajen ma kai kana cewa bil muharab, duk na ji ka faɗi wa'annan kalma, duk da na ce babu ruwanmu da gyare-gyare, amma wannan mun aje shi ne ba wai ba dan ba za mu ba, mun yayyanke mun tara su. Dama muna da abubuwa da dama akan ka tun farkon zuwan ka Bauchi, tun da ka kai shekara nawa kana zuwa Bauchi, amma mun tara saboda baka zo kanmu ba muka ce ba ruwanmu da kai. Amma tun da ka zo kanmu, in dai baka ɗaga kafanka ka kalli yanda ya kamata ka kalla ba, to lokacin jin kunyanka yayi. Dan da mu sakawo su ga al'umma, da su tabbatar da haƙiƙaninka a fannin da kake da awansa. Wannan shine kawai maganan gaskiya. Nan mu je gaba, Ibn Taymiyyah cikin Ar-Radd alal Mantiqiyyin, mujalladi na farko shafi na 519, ya sake faɗi Ibn Taymiyyah din ya ce ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Abi Hurairah ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya kawo kuma hadisin man adali wa faqad barazani bil muharabati. Sannan ya je fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yamshi wa bi yabdishu, babu kuma Bukhari. A matsayinka na wanda kace kai professor a hadisi, yanzu kamata ka tabbatar da wa'annan abin. Idan baka tabbatar da su ba, ya tabbata baka da adalci. Kuma ga wajen da ya kamata ka je, wannan littafin yan uwa littattafai ne ɗaiɗai har littafi 23 waje daban-daban. Ibn Taymiyyah yake cewa Bukhari ya rawaito, Bukhari ya rawaito, kuma hadisul wali da kace so ka ce ita ce hadisin da su ba suke duka. Idan gyara za ka yi, ka fara tantance maganan manzon Allah da wanda ya inganta, ka kuma janye wa al-Imam al-Bukhari zaluncin da aka masa. Sai ka ɗauko kafin nan sai ka zo ka ce eh wannan gashi gashi gashi. Idan yayi ruwaya da ma'ana ne to sai mu tabbatar da haka. Amma na menene zai ce shi ya rawaito? Na me zai ce shi ya rawaito? Wanda in ba ku manta ba, kwanakin baya akwai wasu ɗalibansa da suka tashi suka ɗauko hadisin nan wanda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya kawo cikin Kashif Ilbasi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, da yazo yace fa iza ahabbtuhu kuntuhu. Suka tafi anan Shehu Ibrahim ya ce kuntuhu babu a Bukhari, sai an kawo, sai an kawo ga Bukhari anan gashi nan sai an kawo. Abin da ya sa maka ki kulawa shine duk wani mara hankali idan mun ga yana gargar dan yana neman waye suna ko yana neman ya shahara ko yana neman ya rashin kunya ko rashin mutunci, ba ma kula shi. Duk da cewa idan mutum ya yi magana mukan saurara ko za mu ji ya zo da wani abu na karuwa, amma da sai ka ga cewa kawai zallan hamiyanci ne ta asubanci, mutum bai buɗe kunnensa ya ji ma abin da aka faɗa ba ya zo ya fara raddi.
Sannan bai je ya duba ba, kadiyar bai taɓa ilmami da ita ba, yanzu da nake faɗi yanzu mutum ya sani. Amma ya je ya fara raddi, kuma ya je yana raddin, kuma ya zo ya ce babu, kuma ya san ba akwai din. Wani abun kuma ya ce akwai, bai san babu bai san akwai ba, ya zo yana magana. Saboda me yasa? Dama mutum wanda yake jahili dan ya tabbatar da jahilcinsa ba abun mamaki ba ne. Ko kuma mutumin da yake mai son zuciya dan ka kunya tashi akan zuciyarsa ba abun mamaki ba ne. Amma abin da yasa kai muka jalin zamin ka muka ce za mu maka jan hankali shine a matsayin ka na wanda yanzu ka dora rawani na cewa kafi kowa sanin hadisi, kafi kowa ilimi, har irin su al-Imam Busiri kana iya hukunci ka ce wannan jahilai ne, kana ce su jahilai ne. To kai din muga ilimin ka yanzu gashi kana jan hadisin da babu a Bukhari, kuma ka ce kana karanta shi faqad barazani bil muharabati, kuma a cikin littafin da kake karantawan sun nakalto ta ne ba ta cikin Bukharin. Barazani bil muharabati wannan lafazin na yi on the line ɗinsa, ka kawo shi fa bi yubsiru wa bi yamshi wa bi yabdishu wa bi yasma'u, babu shi a cikin Bukhari, kuma akan sa kake magana. To shi ya kamata ka fara hallalewa a matsayinka na masanin hadisi, ina aka samu wannan hadisin, a wani babi ne, a wani littafi ne a Bukhari, waye ya rawaito? Abu Hurairah da ka faɗa ba Abu Hurairah ya rawaito wannan lafazin ba. Idan mun je gaba ƴan uwa, Ibn Taymiyyah muke magana akan sa a wannan wajajen. Kada ka ce ni nawaye ta magana. Albani almajirin Ibn Taymiyyah, wanda kuma kana ganin girman sa fiye da Imam Bukhari din, da Albani ya zo a cikin littafin sa Silsilatu Ahadithu Sahiha, mujalladi na 4, shafi na 191. Domin kun san Albani wani lokaci yana da abin daɗi, yana da abin haushi. Abin daɗin Albani shine idan ya zo yana magana akan zatin Ubangiji, yana iya ƙoƙari ya tsarkake Allah a wasu wajajen, a maimakon yadda su suke tabbatar wa Allah da sifofi da makamantansu, kamar yadda karatunmu na gaba ne zai tabbatar da haka. To shi Albani idan ya zo baya yadda yana ƙaryata su, amma duk abin da ya shafi martaban annabi, daga Albani ya ga hadisin kafin yayi wawure zai ce wannan hadisin da ifi ne, wannan hadisin kaza ne. Kuma a wani waje in yana so ya martaba kansa ko wani nasa ko kuma ya nuna bajintansa sai inganta wannan hadisin. To amma a nan din ma za ku ji Ibn Taymiyyah da ya zo kan wannan hadisin me ya faɗa? Albani da ya zo a cikin silsilatul hadisi sahiha mujalladi na 4 shafi na 191 ya ce Ibn Taymiyyah ya rawaito wannan hadisin fi iddati amakin, a wajaje daban-daban, min majmu'il fatawa, a cikin majmu'ul fatawa nasa. Yace a mujalladi na 5 shafi na 511 Ibn Taymiyyah kawo wannan hadisin, ya ce Bukhari ya rawaito, in ji Albani da kansa. A shafi na 10 Ibn Taymiyyah ya sake kawo wannan hadisin, a mujalladi na 10 Ibn Taymiyyah ya sake kawo wannan hadisin, a shafi na 58 ya ce Bukhari ya rawaito, in ji Albani. Yace sannan ya je a shafi a mujalladi na 11 shafi na 75 zuwa shafi na 76, shafi na ya tabbatar duka ya ce Bukhari ya rawaito. Albani ya ce duka babu. Ya ce Ibn Taymiyyah ya sake tafiya a mujalladi na 17 shafi na 133 da shafi na 134 duk ya ce Bukhari ya rawaito wannan hadisin, ya ce babu wannan magana. Makarantar larabcin shi Albani, me Albani ya ce? Ya ce wa'innan wajajen duka awradal hadis ya kawo su, ya ce min riwayatil Bukhari, Bukhari ne ya rawaito, bi ziyarati fa bi yasma'u wa bi yabsiru wa bi yabtishu wa bi yamshi. Ya karo har ya ce bi yabsiru bi kaza bi kaza. Albani ya ce ni ban ga wannan abun ba, ban san da ita ba, in ji Albani. Walam ara hadhihi ziyadata inda al-Bukhari, ni wannan karin ban gan shi a wajen al-Imam al-Bukhari ba, wala inda ghairihi, wasun sama mimman zakarna, daga cikin wanda muka faɗa, min al-mukhrajina ko min al-mukharrijina, wanda suka fitar da wannan hadisi na wannan hadisin ba mu gani ba. Wa qad zakara al-hafiz, sai dai al-hafiz Ibn Hajar ya kawo shi asna a sharhihi, a lokacin da ya zo yana sharhi lil hadisi ga hadisin naqlan an Tufi, shi ma ya ciro ta ne ga Tufi a cikin Fathul Bari, kuma yayi bayani, amma ba Bukhari ya rawaito wannan lafazin da shi Ibn Taymiyyah yake takawa ba. Wannan ba ni na kawo maganan ba, Albani ne na sa dan ya taka mun, ya mara mun baya, dan Albani ya mara mun baya a wannan kadiya. Gashi Albani da kansa yana faɗin cewa wannan maganan shi bai gansa ba, walam ya azhal abin, ya ce a ya ce shi kanshi Ibn Hajar da ya kawo bai jingina wannan lafazin makowa ba, kawai Tsofi shi ya kawo wannan maganan, ko bai ɗauko ta ya ce wane ya kawo shi ba. To amma ka zo kai kana karantawa a matsayinka na professor hadisi, me ya kamata ka yi? Hadisin ya kamata ka fara halalewa kafin ka tatsa hadisin ka juyar da ma'ananta zuwa wajen sufaye, wanda duk ƙarshen sa fa shi wannan hadisin tana magana akan wali. Sunan hadisin ma hadisul wali a wajen malamai, hadisin da take girmama waliyai. Amma yana so da ita zai ɗauka Da suna tana raddi wa Shehu Tijjani waje 30, tana raddi wa Ibnu Arabi waje 30, tana raddi wa Hallaj waje 30. Da su zai buga amsala ya wuce ya tafi. Ai ba za ka tafi a wannan wajen ba, ba za ka sha ba. Za mu je irin su batun su Al-Hafiz Ibn Hajar ɗin, su Ibn Rajab Al-Hanbali, irin su Al-Imam Al-Haythami da manyan malamai akan wannan hadisin. Kuma za mu ɗauko muryar ka saka da yadda ka fassara wa mutane, da yadda ka yi tadlisi a cikin sa. Idan kun tafi a wannan abun, kar mu wuce wannan. Shi Albanin kansa, wani abin da zai ba mu mamaki, bayan ya faɗi wannan hadisin, wannan hadisi ne wanda malamai da dama sun rawaita wannan hadisin, babu wannan lafazin da mutum yake kawo din a cikin su. Misali, al-Imam Bukhari ya rawaita wannan hadisin, Al-Bazzar ya rawaita wannan hadisin, Ibn Hibban ya rawaita wannan hadisin, Al-Baihaqi ya rawaita wannan hadisin, Ibn Asakir ya rawaita wannan hadisin, sannan kuma Sharh Sunna na al-Imam al-Baghawi shi ma ya rawaita wannan hadisin. Wannan lafazin shi al-Imam al-Bukhari da yanda shi ya kawo lafazin nasa. Amma shi Albani, ko kuma ce shi Ibn Taymiyyah, wani abin da zai baku mamaki shine da ya zo kan wannan hadisin, abin da ya fara yi, ya tafi ne zuwa ga wani irin dabara da wani wayo. Shine da ya tashi sai ya tafi sai ya ɗauko lafuza daban-daban, ya ɗauko da wannan ruwayan ya ce kaza, ya ɗauko da wancan ruwayan ya ce kaza, duka kuma da haka ya kawo su. Shi kuma wannan malamin ya zo ya hau kan wannan alfazin ba tare da ya bambance su ba. Zai ɗauko ya ce kawai ga maganan annabi ne, ga shi yadda aka faɗa. Wanda a ka'ida na matsayin ka na malami, mu idan mun zo karanta littafin Jawahirul Ma'ani ko mun zo muna karanta Kashiful Ilbasi, idan an zo kan maganan annabi za mu iya ƙoƙarin mu ta hakikin magana. Idan ma ruwaya ce wacce take na malamai ne ta hanyar kashafi, za mu ce ga yanda ruwayan take. Amma kai baka tumi Ibn Taymiya ba, kana so ka juya akalan hadisin zuwa kan Shehu Tijjani. To wanda ya fi muni a cikin wannan kadiyan shine shi Albanin kansa. Idan muka ɗauko Albani, za ku ga wani abun mamaki. Lokacin da Albani ya zo magana akan wannan hadisin, bayan Ibn Taymiya ya kawo wannan hadisin, dama na ce ku ja mana layi. Ibn Taymiya da dai kawo wannan hadisin, duk da zai kawo sai ya ce wannan hadisin sahihi ne, ingantaccen hadisi ne. Da ya kawo ma ya ce wannan hadisin asahhu ma yurwa. Bayan ya gama kawa, sai shi kuma Albani sai ya koma baya. Albani sai yake faɗa cikin silsilatu hadisi sahiha a hadisi na 1640, da ya zo ya kawo hadisin yanda kuka je karanto hadisin, sai ya ce wa hadha isnadun da'ifun, wannan isnadin mai rauni ne. Wancan wato assignment da muka bayar akan Ibn Taymiya ne. Wannan kuma ku komo kan Albanin kansa, wanda ya raddanci Ibn Taymiya akan cewa alfazin da Ibn Taymiya ke tala'ub da su ba sa cikin Bukhari. To shi ko bari ku ji irin shi kuma abin da yake faɗi yanzu yanzu. Sai shi Ibn Taymiya yake cewa, a shi Albani yake cewa wa hadha isnadun da'ifun. Wannan isnadi na al-Imam Bukhari da muka karanto, wanda kun ji isnadin al-Imam Bukhari da ya tashi karantowa ya ba da isnadin kansa tun da ya kansa fa zuwa ga Annabi, yake cewa haddasani Muhammad ibn Usman. Shi Ibn Usman ya ɗauko daga Khalid ibn Makhlad, shi kuma Khalid ibn Makhlad ya ɗauko daga Sulaiman ibn Bilal, shi kuma Sulaiman ibn Bilal ya ɗauko daga Sharik ibn Abdullah, shi kuma ya ɗauko daga Ata, shi kuma Ata ya rawaito daga Abi Hurairah, Allah ya kara musu yarda. To shi Albani da ya zo sai yayi kawai aiki na gabaki ɗaya, kawai yana zuwa sai ya ce wannan hadisin ma gabaki ɗayansa ma bai inganta ba. Sai ya ce wa hadha isnadun da'ifun, isnadin da Bukhari ya kawo isnadi ne mai rauni. Yau da wani ne zai zo ya kalla hadisin Bukhari ya ce wannan hadisin mai rauni ne. Misali yanzu hadisin iyayen annabi, za ku ji wasu su suna cewa mu wallahi duk yanda aka kawo hadisi daga annabi mun yadda da shi, kawai kawai haka ne yake. Su kuma suna ba da dama mai ire-iren su, kamar shi wato Albani, he duk hadisin da ya ga dama zai iya cewa ya inganta shi ko ya raunana shi. To da ya zo shi Albani sai yake cewa wa hadha isnadun da'ifun, wannan isnadin mai rauni ne. Wa huwa min al-asanid al-qalilati allati intaqadaha al-ulama ala al-Bukhari. Wannan isnadin suna daga cikin isnadai kananu kaɗan daga cikin malamai wanda suka yi nakadin su al-Imam al-Bukhari. To wannan maganan mu je a sallama masa jadala, saboda akwai maganganu akan shi wane Ibn Makhlad. To da shi Albani ya zo sai yake cewa fa hadha hadithun gharibun jiddan, wannan hadisin mai rauni ne ƙwarai da gaske, in ji Albani. Walaula haibatul jami'i sahih, ba dan girman da nake gani na littafin aljami'u sahih, ma'ana sai al-Bukhari ba, in ji Albani fa yake cewa la'adattuhu fi munkarati Khalid ibn Makhlad, da na ɗauki wannan hadisin na mai da shi cikin munkaran hadisi. Kaji manya, wai shi Albani har yana jin kansa ya bugu, wai ba dan yana ganin girman al-Imam al-Bukhari ba, Da wannan hadisin ya cire shi daga cikin hadisi sai ya mai da shi cikin mene munkaran hadisai. Ka duba irin yadda Albani ke da jiji da kai, ya ɗauki alƙalamin hannunsa kamar wata alƙalami ne na annabta, shi kaɗai yake da daidai. Ka ji irin raddin da yake al-Imam Bukhari, ba dan yana ganin girmansa ba, walaula haibatu al-jami' sahih, ba dan kwarjinin da nake gani na littafin Sahih Bukhari ba, inji Albani, yace la'adattuhu fi munkarati Khalid ibn Makhlad, da na ɗauki wannan hadisin na da shi cikin munkaran hadisai, wanda zan ce Khalid ibn Makhlad wanda na cikin munkaransa al-Imam Bukhari ya rawaito munkaran hadisi. Amma tunda ina girmama Sahih Bukhari to na barta a haka. Wa zalika li garabati alfazihi, sai da lafazinsa baƙon lafazi ne, in ji shi wannan Albani. Ku duba yadda Albani yake tala'ub da hadisi. Bayan malaman da suka ɗauko wannan hadisin suka inganta shi, Ibn Taymiyyah waje 23 littafi daban-daban, har littafi 23 duka ya bi hadisin na ya inganta shi. Duk da shi yana ɗauko wannan ne yana tahattubinsa ne kawai. Amma shega Albani shi kuma ya zo shi da bakin ƙeya kawai yana cewa kawai ina ganin girman Bukhari, ba dan Bukhari ba da na cewa hadisin munkarai ne. To abu biyu da za ku cire anan shine, shin wannan hadisin da ifi ne kamar yadda shi Albani ya faɗa? Ya kamata ka gaya mana mawkifinka a matsayinka na shehul hadis. Shin wannan hadisin da ifi ne? Idan da ifi ne to shikenan sai mu ji labari na farko kenan. Idan ko ba da ifi bane to me matsayin Albani? Ka yi binciken da yafi nasa ne? Idan kuma ka ce eh da ifi ne, to me matsayin Ibn Taymiyyah? Duk inda ya je sai ya ce wannan hadisin sahihi ne. Wanda kaɗan daga ciki ga nan littafin sa Al-Furqan baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitan, wanda da ya kawo hadisin sai da ya kawo bayan ingancin sai ya ƙara tabbatar da ingancin sa. To malaman da suka tabbatar da hadisin daga cikin su ƴan uwa, ku ƙirga mini wasu daga cikin su. Na farko al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu. Al-Imam al-Bukhari a mujallidi na farko shafi na 150 hadisi na 6502 ya kawo wannan hadisin ya ce sahihi ne. Shi kuma Albani da molanka ya zo ya ce wannan hadisin kawai yana ganin girman Bukhari ne da ya ce wannan hadisin munkari ne. Na biyu al-Imam al-Bazzar a cikin musnad nasa hadisi na 8750 ya kawo wannan hadisin na Abu Hurairah din, wanda aka biyo daga kan wanda Imam al-Bukhari ya kawo ruwayan, ya inganta wannan hadisin. Amma shi Albani ya zo ya ce wannan hadisin kawai, wannan hadisin girman Bukhari ta sa ba girman Annabi ba. Ya ce lafazin garibin lafazi ne, amma girman Buhari ya sa ya bar hadisin a haka, ba girman Annabi ba. Ka duba wani isa, ko al-Imam Bukhari ya isa ya zo ya kalli ya ce wannan hadisin na tabbatar da hadisin nan munkarin hadisi ne, amma girman wane ne yasa? Haba malam, ana maganan Annabi ne fa, maganan Annabi ake yi, amma ga Albani yana gefe shine zai ce wannan hadisin tayi, wannan hadisin ba ta yi ba. Idan ka je gaba mun faɗi mutum nawa?
Biyu.
Idan mun je Ibn Hibban a cikin sahihinsa hadisi na 347 shi ma ya rawaito ya ce sahihi ne. A cikin sahihinsa ya tabbata sahihi ne, amma Albani shi kaɗansa ya ce girman Bukhari ne ya hana shi ya maida wannan hadisin cikin munkarai. Da yanzu ma rikicin da muke yi da shi wannan malamin shine wannan hadisin ma ba ingantacce bane. Idan ka je na gaba al-Imam al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra nasa hadisi na 20980 ya tabbatar da wannan hadisin ingantacce ne.
Hudu.
Idan mun je na gaba Ibn Asakir a cikin Mu'jam nasa hadisi na 1438 ya tabbatar da wannan hadisin sahihi ne da kuma wannan ruwayan da aka kawo.
Biyar.
Idan mun je na gaba al-Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna ya tabbatar a hadisi na 1247 ya ce wannan hadisin ingantacce ne, amma shi Albani yana gefe ya ce wannan hadisin bata masa ba.
Shida.
Idan mun je na gaba za ka ga nan wato misali daga irin su Abul Barakat An-Naisaburi, Ismail ibn Abi Sa'd al-Imam al-Muhaddithin, shi ma yana cikin manyan malamai, al-Imam al-Muhaddis afwan, a cikin littafin nan na juz'un fihi 40 hadisan min as-sihah al-awali, shi ma ya tabbatar da wannan hadisin da ya kawo da yace hadha hadisun sahihun sharifun hasanun, yace wannan hadisin ingantacce ne.
Bakwai.
Idan mun ƙara tafiya gaba za mu ga Al-Hafiz Abu Sa'ad ibn Sam'ani a cikin Zailut Tarikh bi Baghdad, shi ma ya tabbatar da wannan hadisin, ya ce wannan hadisin sahihi ne. Amma Albani yana zaune ya ce wannan hadisin bai masa ba, ba dan girman al-Imam Bukhari ba. Ku fahimci wannan maganar da yake faɗi, ku gane yadda ya maida hadisan Annabi wani kaman kayan gidansu. Kawai kana zaune kawai sai yanda ka ga dama, ba dan girman Bukhari da nake gani ba, da wannan hadisin na ɗauke shi na ce munkarai ne daga cikin munkaratu Ibn Makhlad.
Da na ce wannan hadisin munkari ne. Ka duba, ba girman maganan annabi ake magana ba, amma girman Bukhari ya sa ake ganin wannan hadisin munkari ne, amma ya ƙi faɗa. Idan mun je gaba za mu ga wasu masu rubuta littafi akan wannan hadisin, wanda daga cikinsu akwai Ibn Taymiyyah, domin umdan abin da ya dinga rubutu akai shine wannan hadisin. Alfurqan din ma babban abin da ya jingina da shi wannan hadisin. Kamar irin su al-Imam Suyuti, mun je na nawa? Tara. Mu je irin su al-Imam Shawkani, mun je na nawa? Idan muka wuce kan irin su al-Imam Shawkani, za mu je na 11, irin su shi Ibn Taymiyyah kansa shine cikon mu na 12. Ibn Taymiyyah, ƴan uwa, a cikin al-Majmu'ul Fatawa nasa, a Majmu'ul Fatawa ko kuma a cikin al-Majmu' nasa, mujallad na 18, shafi na 129 zuwa 131, da ya karanta wannan hadisin sai ya ce hadha hadisun sharifun, ya ce wannan hadisin sharifin hadisi ne, madaukakin hadisi ne. Shi kuma yana cewa wannan yana cikin masu raunana ma, gharibul alfaz, gharibun fi lafzihi, munkarun fi riwayatihi, walaula haibatul jami' sahih, in ji Albani fa, ba dan kwarjinin Bukhari ba. Abuwa, astaghfirullah. Amma abin da zai baku mamaki, Albanin kansa da na masa bibiyan kwafa da na biyo, sai na ga cewa shi kansa ya inganta wannan hadisin ba tare da kuma yawan nan surutan nasa ba. Domin idan ka ɗauko littafinsa cikin Sahihul Jami' as-Saghir wa Ziyadatuhu, idan ka ɗauko mujallali na farko shafi na 317, Albanin kansa ya inganta wannan hadisin. Domin da ya zo hadisi na 1782 sai ke cewa inna Allah ta'ala ƙala, Allah ya ce, man adali waliyan, duk wanda ya gaba da waliyina, faqad azantuhu bil harbi, ina sanar da shi da yaki. Wa ma takarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftartuhu alai, bawa na bai taba kusanta na da wani abu ba da nafi so kaman abin da na fardanta masa. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, bawa na ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafiloli har sai na so shi. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, amma da na so bawa zan zamo jinsa da yake ji, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, zan zamo idansa da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtushu biha, zan zamo hannun da yake damka da ita, wa rijlahu allati yamshi biha, dan zamo kafansa da yake tafiya da ita. Wa in salani la utiyannahu, idan ya tambaye ni wallahi take zan bashi. Wa in ista'azani la u'idhanna, idan ya nemi tsari ne zan tsare shi. Wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an qabdi nafsil mu'min, ban taba kokonto cikin wani abu ba, na yi kai komo cikin wani abu, na yi ko ba zan bari ba, in ba da dama in daga kafa kamar yadda nake yi a lokacin da zan ɗauki ran bawana, in ji Ubangiji. Yakrahul mauta, yana kin mutuwa, wa ana akra'u musa'ata, ina kuma kin nima in munana masa. Da Albani ya faɗa sai ya ce sahihun, wannan hadisin sahihi ne, an Abi Hurairah, ta Abi Hurairah. Wannan nukuda ƙwaya biyu, yan uwa, ina bukatan a matsayinsa na malamin hadisi su ya kamata ya tattauna na ba surutun cewa Shehu Tijjani, Ibn Arabi, al-Imam Hallaj, waye, duk ba su ya kamata ka zama ba. A matsayinka na malamin hadisi kuma kana karantar da littafin gidanku, sai ka zo kana zuwa ka ce to wannan hadisin kamar yadda kuka ji hadisi ne wanda ga irin abin da muka gani kuma ga abin da muka samu, sai ka fara maganganu. To duk wanda ya ji ka zai ce eh, ka yi abin da ya kamata a fannin ilimin hadisi, a gidanku ne aka kawo ga abin da ka kawo. Tunda shi ga abin da yake faɗin cewa faqad barazani bil muharabati, kuma a cikin littafin nan mun bibiya ga baki ɗaya babu, hasali ma har Albani yana ta yana cewa babu, amma Ibn Taymiyyah kawo sama da waje 27 yana karanto lafazin fa bi yasma'u wa bi yubsiru wa bi yamshi wa bi yabdushu, amma duka wannan kayi shiru akai, ka tafi zuwa ga Shehu Tijjani ne. A wannan hadisin yake masa raddi waje 30, wannan hadisin yana raddi wa Ibn Arabi waje 30, wannan hadisin yana raddi wa Hallaj waje 30. Ka ɗauko ma'ana cikin ma'anan da kake so ka zaɓa ka fassara shi da haka, sannan kuma ka mai da su zindiƙai, mulhidai, lalatattu, haka kake gaya mutane. Wayannan kalmomi ne wanda muna kira da jan hankali da babban murya a gyara wayannan alfas ɗin. A matsayinka na da ka saba karatu, ba ruwanka da wasu mutane da yawa, wannan ya dan girmama ka duk da kai rubutu wanda su rubutu ne wanda a cikin su duk kwaba ne, amma aka kau da kai. To amma dalilin wannan abubuwan kasa dole za a je nemo su, tunda ba yanda za a yi ka ɗauko rubutu ka kafirta mutane su sa maka ido suna kallon ka, ba yanda za a yi.
Saka wayannan abubuwa ne wayanda insha Allah a nan za mu tsaye da karatunmu na yau, saboda idan mun fita muka hau tudu mu ma kamar yadda ka hau, to wallahi mu gangarwan zami ba faɗuwa zami ba. To shi yasa muke so mu tsaya a nan, karatunmu zai zo da kurkusa insha Allah. Za mu tattauna wannan kadiyar, abubuwan da kake cewa guda 30 din da fassaran da kai wa hadisin ma, fassaran ma na tadlisi kai shi kanshi fassaran hadisin. Kuma za mu ɗauki hannunka zuwa wajen malamai ka ji me fahimtar sufa akan wannan hadisin, shin yanda kai kake kawa ne malaman sufayen Jawahirul Ma'ani kuma da kake magana akan ta, yaya ma suka fassara hadisin, ya aka rawaito hadisin, ba yanda kai kawo ba ne. Allah taimake mu, Allah ba mu nasara. Za mu buɗe layin kira ga dukkanin masu kira la'alla dan tambaya, idan an samu dama kuma shikenan, wallahu ta'ala alam. Idan kuma akwai la'alla gobe a pejin malam kawai sai mu ga an ɗauki shafin wannan hadisin na ruwayan Abu Huraira da Ibn Taymiyyah ya dinga kawowa, sannan a tabbatar mana. Sannan kuma Albani mu ji mawkifinka akan sa, ya me matsalanka, me matsayinka. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin. A'a, amma kafin nan yan uwa, wannan hadisin akwai bincike wanda shi ma yana kan wannan hadisin, sai kar mu tashi mu tafi ba iya wannan ruwayan ba ne. Hadisin yana da shawahid, ko mun cika guda ne? Hadisin yana da shawahid. Shawahid na wannan hadisin shi ma wannan mu ƙirga, saboda me yasa mu fahimci hadisin ba wai iya Abu Hurairah ba ne ya rawaito. Akwai sai tuna Aisha alaiha salam ta rawaito wannan hadisin. Al-Imam Ahmad ya ka cikin Musnad nasa, haddathana Hammad wa Abu al-Munzir qala haddathana Abdul Wahid maula Urwa an Urwa an Aisha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allah azza wa jalla man azalla li waliyan faqad istahalla muharabati. Wannan Al-Bazzar ya fitar da wannan hadisin a cikin Musnad nasa, hadisi na 99. Sannan Ibn Abi Dunya ya kawo a cikin Al-Awliya nasa, hadisi mujalladi na farko shafi na 28, hadisi na 45. Sannan Abu Nu'aymin ya kawo a cikin Hilya nasa, shi ma Ibn Asakir ya kawo a cikin Tarikh nasa, ai Imam Tabarani ya kawo a cikin Mu'jam Al-Awsat nasa, mujalladi na 9 shafi na 139. Idan mun je gaba, al-Imam Anas ibn Malik shi ma sahabin Annabi ne, ya rawaci ma'anan wannan hadisin, wanda shi kuma ya rawaito daga Anas ibn Malik daga Ibn Abi Dunya, ma'ana Ibn Abi Dunya kai ya rawaito a cikin Al-Awliya nasa, wanda Imam Tabarani ma ya rawaito a cikin Mu'jam Al-Awsat nasa, mujallad na farko shafi na 192. Sannan na uku sahabbai da muke kawa, akwai Abu Umama Al-Bahili, shi ma ya rawaito, wanda shi kuma ya kawo inna Allah azza wa jalla yaqul har zuwa ƙarshe. Al-Imam Tabarani a cikin Al-Mu'jam nasa, sannan Mu'jam al-Kabir kenan. Sannan al-Imam al-Baihaqi a cikin Kitab az-Zuhd al-Kabir nasa. Idan mun je sahabi na huɗu, akwai Maimuna, ita ma ta rawaito wannan hadisin. Abu Ya'la ya rawaita a cikin Musnad nasa. Sannan idan muka tafi sahabi na biyar, sai na Abdullahi, sai na Umar, shi ma ya rawaito, wanda Musnad Shihab ya fitar masa da wannan hadisin, mujallal na biyu shafi na 132 da shida kai. Idan mun je na shida, akwai Ibn Abbas, al-Imam Tabarani ya kawo a cikin Al-Mu'jam nasa, shi ma ya rawaito nasa. Sannan idan mun je na bakwai, a ruwayan Ibn Abbas ga wannan hadisin, Abu Nu'aymin ya kawo wani ruwayan shi kuma mawqufi. Idan mun je na takwas, za mu ga Huzaifatul Yaman, shi ma an rawaito nasa, Huzaifatu ibn al-Yamani, wanda Abu Nu'aym ya kawo cikin Hilyatul Awliya nasa. Sannan na takwas, na tara kai, akwai Mu'adh ibn Jabal, shi ma ya rawaito wannan hadisin, wanda Ibn Majah ya fitar a cikin sunan nasa. Sannan idan mun je na tara, kamar yadda muka faɗa, akwai Imam Ali alaihi salam a cikin Kanzul Ummal. To sahabbai tara hadda shi Abu Hurairah shine guda 10 wanda muka bibiya muka samu nasu. Allah ya taimake mu. Insha Allah karatun mu na gaba za mu shiga ma'anan abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani da kuma abin da ake wa sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Na'am. Abu da wayan tambaya. Abu da wayan tambaya. Ita nan da aka saka? Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ko da mu haɗa da wannan ne? Ko da an haɗa ba aji ne. To, me ko? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, akan layi.
Wa alaikum salam.
Suna daga inda ake kira.
Barka da wuni.
Barka, alhamdulillah.
Suna ta Muhammad daga nan birnin Konni.
Na, masha Allah. Me tambayanka?
Ina muku fata alheri ma, Allah ya saka da alheri.
Amin wa iyyakum. Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya.
Mun gode mallam, mun gode.
To mun gode.
Muhammad ne daga nan birnin Konni.
To jazakumullahu khairan. A gaida yan uwa a Konni gabaki ɗaya. Jazakumullahu khairan. Na, to masha Allah. Mai kira na gaba. Assalamu alaikum, daga ina ake kira?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, daga ina ake kira? Suna daga inda ake kira.
Shehu ma Nasir, ina sunana Muhammad Sani, daga asalin ya ɗan Daura ne, amma yanzu ina ƙasar Libya.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Akwai tambaya ne?
Ba shi, alhamdulillah, karatu yana fita yadda ake so wallahi. Ko da yaushe ina bibiya, ina sauraron karatun da wallahi nan na kira da kuma Allah sa an daga kuma hayaniya ta ɗan yawa ne haka ne aka sauƙi ni.
To babu komai, mun gode, jazakumullahu khairan.
Ashe ina godiya sosai wallahi, sai muna godiya zan ce ba ni Abu ne wanda ake yi dan al'umma su amfana duka.
Amin, jazakumullahu khairan.
Allah ubangiji ya saka da Dan Allah a kai mun gaisuwa wajen shehi na, shehi Imamu Junaidu da shehi Abul Fatah yan uwa.
Amin wa iyyakum. Insha Allah duk za su ji.
Adam Koza.
Insha Allah duk za su ji, insha Allah. To mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum, suna daga inda ake kira. Okay, na'am.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. Suna daga inda ake kira. Barka.
Abdulaziz Umaru.
Dan jira.
Daga Nijar.
Na'am, Malam Abdulaziz, tafaddal.
Ai, na sayari na kira ku da ne muku jinjina da fatan alkhairi.
To Allah ya saka muku da alkhairi, jazakumullahu khairan. Ba tambaya kenan.
To ai godiya muke, Allah ya bar mana idan ku da yawa.
Allahumma amin wa iyyakum. Allahumma amin wa iyyakum. To jazakumullahu khairan.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. Wa alaikum salam, suna daga inda ake kira.
Muhammad Abubakar daga Gombe.
Na'am, to tafaddal, akwai tambaya ne?
Gaisuwa ne ta Maulana.
To masha Allah.
Sai Allah saka da alkhairi.
Allahumma amin wa iyyakum. Allahumma amin wa iyyakum. Allahumma amin wa iyyakum. To masha Allah. Jazakumullahu khairan. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna daga inda ake kira.
Malam barka da wani amun lahi.
Barka, alhamdulillah.
Muhammad Sani ina kira daga ƙasar Libya.
To masha Allah, Malam Umar Sani, akwai tambaya ne?
To ba tambaya gaskiya malam, fatan alkhairi dai kawai muka zo da shi.
To jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan.
Allah saka da alkhairi, gaskiya karatu yana fita sosai, muna fahimta ma.
To Allahumma amin wa iyyakum, Allahumma amin wa iyyakum. Masha Allah.
Allah saka da alkhairi, Allah.
To mun gode, mun gode, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, suna daga inda ake kira.
Muhammad Adama daga Yola.
To masha Allah, akwai tambaya ne?
Na'am, hello?
Na'am, muna jin ka. Assalamu alaikum, akwai tambaya ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, akwai tambaya ne? To ina ga bai ji sai ya sake kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Suna daga inda ake kira. Assalamu alaikum. To ko dai yanzu da matsalar network ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, suna malam daga inda yake kira.
Hassan daga Yola.
To masha Allah. Akwai tambaya ne?
Malam, muna muku fatan. A ba tambaya malam, muna muku fatan alkhairi.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah, na gode.
To jazakumullahu khair, jazakumullahu khair. Wannan abin da ya sa muka buɗe waya saboda mu musu adalci. Kada mutum ya gama jawabi ya karanto ilimi Sai bayan ya sauka sai kuma wani ya zo ce a'a ga abin yanda yake. To mutum in ya gama bayani ya karanto ilimi, to kamata ya kai in har ka san da gaske ba wai kawai surutu kake so ka yi ko kuma hayaniya ne a gefe ba, to sai ka kira an baka dama. Lokacin da ka kira kai tambayan ka, to za mu baka amsa gwargwado abin da muka sani. Kuma in dai daga gaske kake dan Allah ne muka ga abin da ka zo da shi ƙarin ilimi, za mu ce maka haka ne, duk da mun san cewa abin da muka tabbatar ɗin nan tabbas ne, ba shati faɗi ba ne. Saka wannan ƙalubale ne kasancewar ana mana ruwa kuma ga da yawa wanda muka ba su daman ba su shigo daman ba, duka yan gaisuwa ne suke shigowa. To in Allah da a yau za mu tsaya a wannan karatunmu na yau, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai karatu na gaba na sai karatu na gaba insha Allah. Bari mu ji wannan in tambaya ne kada ce shine na ƙarshe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Network yana. Assalamu alaikum, suna daga inda ake kira.
Hello.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, suna malam daga inda yake kira.
Na assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, suna daga inda ake kira.
Musa Usman ke kira daga birnin Kumashi, ƙasar Ghana.
To tafaddal. Akwai tambaya Malam Musa?
To ina na farko dai gaisuwa ne zuwa ga tambaya ne ba tambaya ne kuma da neman ƙarin bayani. Ina ji mai sunan ka ke magana. To hello.
Na'am, ina jinka, ina jinka.
Nake cewa Allah da ikonsa yanzu dai ne na zo na kacibis da karatu da kake bayarwa. Kuma min masu harali abin da ya bayyana na ji ka ce zama na biyar kenan.
Na shida yanzu insha Allah.
Ina jin kana tsokaci game da zama na shida, afwan. Zama na shida. To na ji kaman kana wani nakadi ne. Ina ji nakadi kake ma professor ko na fahimci.
Ina jinka, ina jinka.
Gaskiya ne yanzu na hau Facebook na ya sunan shi na ji karatu, amma na ji lokacin da kake sardin lokacin maganan ga abin da Albani ya faɗa. To shine nake cewa wannan nakadi da kake yi nakadi ne, bari dai gabanin ci gaba, nakadi kake ma professor ne ko dai me?
Ito ƙarasa maganganun ka wana sai ka yi maganganun ka gama sai ni ma baka amsa ko?
Hello.
Ina jin ka, ci gaba da magana, ina jin ka.
Line na line. Na ce nakadi ina so in samu
Jan hankali muke.
Nakadi kake ma professor ne ko dai Fahimci ba.
Jan hankali. Jan hankali muke masa.
To in dai in jawabin na'am ne, to lokacin da shi in samu in yi tambayar da nake so yi.
Jan hankali muke masa, ba na kadi ba ne, jan hankali.
Na ka rubuta jan hankali.
To me tambayan ka? Na'am.
Allahul musta'an. To nake cewa akan wannan da abin da kake ma nace abin wannan jan hankali da kake ma professor, ina jin ka taba neman namban professor ka nan ba da shi akan wannan abin da kake jan hankalinsa.
Wallahi na so na yi haka to amma he kuskure shi a cikin mutane. Ka san a masallaci ba waya ne ya kira ba shi ma. Ya bai kira wayan mu ba, ya san Tijjana duka a unguwansu ma akwai yan ɗariƙa, ya ki kiran wayan yan Tijjani, akwai ya zo ya hau minbari yayi magana. To kaga wannan lokacin ba maganan jan hankali a ɓoye, a bayyana za mu.
Na ce ka nema ku tattauna ka nabbahar da shi kan wani abu kan mas'ala ne, ko ka nemi ƙarin ya sunan shi bayani a wurinsa ne baka samu ba.
A yanzu ma neman ƙarin bayanin nake a wajen shi. Yanzu ma ana neman ƙarin bayani a wajen shi ne, inda wani bayanin da zai yanzu ma muna ji.
To wannan ƙarin bayani yake kana da yaƙini professor na da lokacin da zai saurare zai bibi karatunka, ko dai kana gallabar da ya zanni cewa kamar za a kai masa labari.
To ni ban san yanzu me kake so ka isar da saƙonka ba. Misali tsaya ka ji.
In dai matsala ne, ni saƙon da nake so isar ne, in dai an nufi Allah da wannan matsala. Kuma ni na san ka, ina bibiyan ka shekara da shekaru, muna kan wasu majmu'at da kai. Muna kan wasu majmu'at ma da kai, mun taɓa ma magana amma bai zama lalle ka tuna ba. Amma ba ni tare da kai akan aqida, ba ni tare da kai akan aqida, Amma ba na kuma kaulan wahidan kuskurantar da fahimtar ka addini. Ko in ce fahimtar ka a fannin karatu. To shi yana ganin kaman har in dai wani nakadi ne ka ban kira shi, wannan ban kiran shi jan hankali. Me yasa baka bibi ka nemi namban professor ba in ya so ka tambaye shi, dan ban da yakinin professor zai saurare ka.
To babu komi.
Sai dai in kuma in kana da wani kuma wani makasadi daban, in kana da wani makasadi
Yanzu shikenan, yanzu na fahimci jawabinka.
Allahu a'lam wa ajal.
Yanzu abin da nake so ka faɗa, me jan hankali, me jan hankali yanzu, me jan hankali?
Ban ji ba.
Menene in an ce jan hankali, me ake nufi da jan hankali?
Ai yanzu haka kana draw attention shi ne mana kan wasu masail da ya tattauna na ilimi.
Yawa, Allah ya saka maka da alkhairi.
Wayannan masail
Tsaya to, tsaya ka ji, Allah ya saka maka da alkhairi.
wannan masail da ya tattauna na ilimi.
Ai ne ce maka Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
Yanzu abin da muke muna calling attention ɗinsa ne.
Allah ya saka mu duka da alkhairi.
Ka ji dalili. To saƙon da muke yi shine, tunda kai yanzu la'alla kana da namban wayan shi ko?
Shine nake cewa kai kana da yaƙini.
Tsaya, kana da namban wayan shi ina kai.
Professor zai samu
Yanzu tunda kai kana da namban wayan shi, abin da ya kamata ka yi mana shine sai ka taya mu calling attention ɗinsa, ka gane ko? Sai ka kira in har tunda kai kana da namban wayan shi, sai ka kira shi ka masa bayanin wannan maganganun da ake yi din. Tunda sosai kana ji ba? Sai ka kira shi sai ka masa wannan bayanan. Saka mu iya yanzu ƙoƙarin mu shine mu isar da sako, shi ba yayi ne a ɓoye ko a sirri ba, yayi ne a cikin mutane. To wanda ya a cikin mutane kuma kaga ba bayani ne za a tsaya wai ana ce wai a ɓoye magana a yi ta a ƙasa, a yi ta a ƙasa, wannan ba shi ba ne. Na ta ka zo da wani abin da zaka karar da mu ne, amma kiransa ya tsinke. In ya sake hawa in ya so sai in ka sake hawa sai ka ƙara mana wani bayani. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum ya Maulana, barka da dare.
Wa alaikum salam, akramakumullah.
Lafiya ya Maulana, harkoki.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wa ke magana daga ina?
Yawa Abubakar Sani Ladan daga Ancau, jihar Kaduna.
Wai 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 wai, alhamdulillah. Ya Kaduna, alhamdulillah.
Yawa to karatu ya fita fes, muna jin daɗi alhamdulillah. Karatu ya fita fes, muna karuwa, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara kusanci.
To Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amma kuma waɗannan mutane masu shiryuwa ne, Allah ya shirya mana su.
Amin, amin. Abin shi yasa, amin, amin, amin.
Yawa ya Maulana, muna godiya, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara fatahi.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Masha Allah. To kun ji irin rashin adalcin su. A duk da shi bawan Allah karan na faɗi wani magana, amma in ya sake hawa da Allah za mu ji ko zai ƙara mana abu. Shine kai ne kake magana mu yi kira ga shi Rijiyar Lemo a waya, mu kira wayar shi mu gaya mai abin da muke so masa na jan hankali. Shi kuma ba wayan wanda ya kira, ya da daman ya haula sifika ya busa sakonsa kuma ya yi israri a kai, kuma ya ji karatunmu na farko ya zo ya raddi, ya sake sauraron na biyu ya zo ya raddi. Ai ba mu buƙatar wai mu zo mu ce wai za mu masa kiran waya. A kiran waya ku ne yanzu muka ba da dama, duk wanda yake da abin faɗa to ƙofa a buɗe yake, insha Allah da mu saurare shi. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum, suna daga inda ake kira. Na'am, masha Allah.
Malam, muna jin karatu, muna fahimtar karatu, Allah ya saka da alheri.
Allahumma amin wa iyyakum. Allahumma amin wa iyyakum.
Bayan kuma kawai dai wannan mutumin da ya kira.
Na'am.
In yana da tambaya akan karatun da aka yi, ya tambaya.
Gaskiya ne.
Idan ba yi da tambaya akan karatun da aka yi, bai kamata ya maka iri wannan maganganun ba.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
To wannan lokaci wannan mutumin da ya yi karatun ai bai kira ya ke mishi kaza ba. Duk da cewa bai sa lamban kira ba, amma yanda ya yi nan ba shi ba ne adalci da ka'ida ba, haka abin yake ba.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Yanzu shi abin da yake so ya ce, so yake ce.
Ai afwan, kiransa ya tsinke. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amma alaikum salam.
Suna daga inda ake kira.
Ya sai barka barka da
Barka, suna daga inda ake kira.
Suna Abdullahi Aliyu daga Kiru.
Na, masha Allah. Masha Allah, sai Abdullahi Aliyu.
Ma'an Nasiru, Ma'an Nasiru, muna jin daɗi, muna jin daɗi. Allah ya saka da kari. Ma'an Nasiru, dan Allah, dan ana wace mu. Muna godiya, muna ziyara. Ma'an Nasiru, ina son karatun ka Ma'an Nasiru. Allah ya ƙara sutura Ma'an Nasiru. Allah ya ƙara ƙaunar manzon Allah.
Allahumma amin wa iyyakum. Allahumma amin wa iyyakum. Allahumma amin wa iyyakum.
Fatan alkhairi ma Nasiru, komai profile ɗina, komai hoton ka nake sawa, ina son ka ma Nasiru saboda son ka da manzon Allah, ina son ka ma Nasiru.
Sallallahu alaihi wasallam. Mu ma muna son ka wallahi, muna son ka Sayyidi Abdullahi, muna son 'yan kirma gaba ɗaya. Allah ya saka muku alkhairi.
Wallahi Allah ya taimaka ma Nasiru, ya abin da zamu iya cewa kenan.
Jazakumullahu khairan. Allah ya sada mu da alkhairi. Allah ya sada mu da alkhairi. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Allah da ya sa ka so mu dan shi, Allah ya soka.
Amin.
Insha Allah.
Amin.
Su adalci ake so su koya. Su yi nasiha ma shi wancan bawan Allah. Wa alaikum salam. Suna daga inda ake kira.
Zakir Umar ne, mutumin Nijar ne yake wanda yake zame a ƙasar Cote d'Ivoire.
Jazakumullahu khairan. Man Zakir, na'am. Marhaban.
Yana gaida ka da sauran 'yan uwa gabaki ɗaya. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin wa iyyakum. Amin wa iyyakum.
Wallahi muna jin karatu, karatu ya fita tas.
To jazakumullahu khairan man Zakir.
Wallahi muna jin daɗi sosai sosai, wallahi muna karuwa kuma sosai.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi muna fahimta sosai sosai.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah ya saka muku da alkhairi, muna godiya wallahi, muna mu Allah godiya da Allah ya kawo ku a wannan zamani.
Allahumma amin wa iyyakum. Mun gode sosai, mun gode sosai. Allah ya saka muku da alkhairi Zakiru.
Amin, amin, amin.
Jazakumullahu khairan Amin wa iyyakum.
Zakiru.
Amin wa iyyakum. Mun gode, mun gode. Allahu akbar. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum. Suna daga inda ake kira.
Umar Muhammad ne daga Libya.
Na masha Allah Sayyidi Umar.
Malam, muna mika gaisuwa da kuma ƙoƙarin da ake yi, Allah ya saka da alkhairi.
To Allahumma amin wa iyyakum. Allahumma amin wa iyyakum.
Wallahi malam, ɗaliban wannan da suke kira, ka gane. Maimakon mutane su bibiye karatu su ga karatun da aka yi, a shin abin da aka karanta daidai ne kuma abin da aka karanta ko kuskure a ciki ko na maimakon mutum ya bibiye karatu ko sai mutum ya kira ya ce wai a kira malam ko a kira wannan duk kaga ba wannan ba ne malam.
Eh, ka san duk salo ne na guduwa. Duk salo ne na guduwa.
Maimakon mutum in aka yi karatu aka biya malamin su karatu, maimakon su bi karatun abin da aka faɗa shin ya tabbata ko bai tabbata ba, mutum sai ya bincike, maimakon ya bincike ko sai mutum ya kira kai sai a kira malam a masa kaza, wannan abin da ake ba kaza ba ne, kamar kaga yadda ka faɗa shi ma da ya tashi kaga ba haka.
Wallahi bai kira wayan mu ba wallahi, ka sani.
Jama'a aka
Bai kira wayan mu ba.
Shi ne malam abin da yake mutum gaskiya yake nema sai ya biye saurari duk karatun da aka yi ya fahimci gaskiya.
Ka san abin da yasa dole za a ba su dama su ɗan yi numfashi tunda ka ɗan shaƙe makogoron wani malami, to kaga dole aka ga mutum zai ta fusata haka. Amma abu ɗaya ne numfashin da aka ba su, da suna da dabara ni da ni ne su kawai shikenan, inda amsa ga amsa, in babu amsa su je su samu malamin su, malam ka ga irin abin da kake ja mana, an zo an ce kaza da kaza, ina yake? Ka ce babu malam an kawo, ka ce akwai an ce babu, to ba mu wanda ka ce akwai dan mu je mu nuna. Yanzu kaga tunda na zo ni karatun nan, kaga ba zagi ba cin mutunci, suna saurara kawai. Na gaya maka wayon guduwa ne, ba yanda a ce baka dai ce komai ba, wayo ne. Shi yasa nake barin su yi magana dan kar a ce na tara mutum.
Gaskiya dai tana bayyana kuma mutane suna fahimta, alhamdulillah.
Mun gode, Allah saka muku alkhairi. Mun gode, mun gode, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Suna daga inda ake kira.
Alhamdulillah.
Na'am.
Kana magana da Mahmud daga Minna, Niger State.
To masha Allah sai dai Mahmud, me tambayan ka?
Wanda ya kira, ina da tsokaci ne akan wanda ya kira daga Ghana. Shi yana ta maganan kamata ya yi a ce wai an kira Malam Sani Rijiyar Lemu, an kira shi a waya an tattauna da shi. Shi kuma ai bai adalci ba, tunda shi ma fitowa fili ya yi magana, kamata ya yi abin da bai gane ba. Shi ma ya tambaya kafin ya zo ya hau fili ai.
Tunda shi ya fara magana akan mu, ba mu muka fara magana akan shi ba.
Yawwa, shi yanzu yana ganin rashin adalci da kuma kuka fito fili kuna masa gyaran kurakuran da yake.
Ai har yanzu mu gyaran kuskure fa. Gyaran ma'ana muke yi. Ai in mun ce za mu yi gyaran kurakurai ai lokacin bai da yawa ai.
Ya gaza ai.
Yawwa. Eh, abin da nake nufi kenan.
Ne gaskiya ne.
Shi ma kuma ko da haka kamata ya ce wai maganganun yana iso gare shi.
Gaskiya ne.
Ko da baya saurara.
A'a, maganganu ya isa duk yanda yake so ya isa. Wannan albishir nake muku, kuma yanzu ma karatun da muke yana jin mu. Kawai abu ɗaya ne, shine abu ɗaya. Amsa ita ce in babu kohi ai shiru. Ka kula mana da ake duk wannan masu hayaniyan, kaji wani wanda ya tattauna ta kadiya guda ɗaya tak mai ma'ana da muka tattauna?
Ina.
Lokacin da suka zo suka yi magana ya gagara karanta alburda, muka ce ba daidai karanta ba, har yanzu kaji wanda ya fito ya ce daidai ne?
To.
Har yanzu kaji?
Abun gaskiya.
Da ya zo ya ce ana bautan gunki, har yanzu da muka kawo, ka taɓa jin yanda aka kawo wajen? Har yanzu kaji wanda ya kawo? Sai dai in sun zo su yi zage-zage, to kuma kaga wanda ya zage wannan ba ruwanmu da shi. Shi ma malamin sa ba mu zage shi, bai kai mu zage shi ba balle ɗalibin. Mu ba wanda muke zage. Insha Allah.
Insha
Allah ya ba mu nasara. Jazakumullahu khair. Masha Allah. Masha Allah. Assalamu alaikum, suna daga inda ake kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, suna daga inda ake kira.
Sunana Ma'azzam Lawan Rijiyar Lemo.
A'a to. Masha Allah, masha Allah.
Akramakallahu, watakan kuna ƙoƙari, Allah ya saka muku da alheri.
Allahumma amin wa iyyakum malam Mu'azzam.
Wallahi tallahi akramakallahu, mutane suna tunanin cewa raddi kuke yi, kuma ba raddi kuke yi ba.
Assalamu alaikum malam Mu'azzam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ta kira malam Mu'azzam ya yanke, ya sake kira. Gaskiya ne batun malam Mu'azzam ba raddi muke ba har yanzu. Domin raddi ne kalmomin da ya ce lalatattu zindiƙai ɗin nan da mu kira shi ma mu ce masa wani lalatacce zindiki. Raddi ana nufin ka mayar wa mutum da irin abin da ya mayar maka. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum, suna daga inda ake kira.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, sunan malam daga inda ake kira.
Kana magana da Ibrahim Muhammad.
Na'am, Malam Ibrahim, muna jinka. Suna daga inda ake kira.
Malam ya fama.
Masha Allah, alhamdulillah.
Ina kiran ka daga nan Edo State.
To masha Allah Malam Ibrahim.
Malam, karatu yana isa sosai.
To Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya sanya albarka.
Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum.
Na kira ne fatan alkhairi malam.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Allah ya saka muku alkhairi. Allah ya saka muku alkhairi. To assalamu alaikum. Malam Mu'azzam, ka dawo kenan. Masha Allah.
Mu'azzam ne dawo.
To masha Allah, masha Allah. Suna daga inda ake kira. To Malam Mu'azzam, ko kana da matsalar network ne? Malam Mu'azzam yana da matsalar network. Da mu ɗauki kiran wani daban. Insha Allah. Wannan ƙofa ne muka buɗe. Ma duk wanda yake da abin faɗa yake kaman ba a kyautata masa ba, ya samu dama ya yi magana. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Mu'azzam. Tafaddal.
Ana jina da aka
Muna jin ku, muna jin ku.
Yawwa, akramaka Allah, wallahi kuna ƙoƙari kuma Allah ya saka muku da alkhairi, ba mai biyan ku.
Amin.
Sai Allah subhanahu wataala da wannan namijin ƙoƙari da kuke yi.
Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum.
Saboda mutane suna ganin kamar raddi kuke yi, musamman su wanda ake yin abin dan su.
Allahu akbar, network ya hana shi magana. Assalamu alaikum. To network ya hana shi magana. To bari mu ɗauki kwala na gaba. Assalamu alaikum. To insha Allah daga yanzu za mu ware mutum biyar ko uku, idan muka ɗaukar kiransu shikenan sai mu yi addu'a. Assalamu alaikum.
Suna daga inda ake kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Suna daga inda ake kira.
Abdulsamad da Kano da mana.
Ma Mala Abdulsamad. Me akwai tambaya ne?
Allah ya ƙara muku lafiya.
Amin wa iyyakum.
Sai dai muna fata alkhairi kuma kar wato iya zuwa inda ake so insha Allah.
Allahumma amin wa iyyakum.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin wa iyyakum, jazakumullahu khairan.
Allah ya ƙara muku lafiya.
Amin wa iyyakum.
Allah ya ƙara mana irin ku da yawa.
Amin wa iyyakum. Amin wa iyyakum.
Allah ya saka da.
Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan.
Wannan mutane yayi sai a hankali. An yi ko suna sai an sa su a ajin ne. Ne maula.
Allah ya gaskiya.
An yi ba sa fahimta ko sai an sa su a cikin ajin ne su ma ba irin na malamin ta kai.
Ba komai, a hankali da mai ta ɗan lallaɓawa tunda jan hankali ne. Za mu ta lallaɓawa. To Allah ya saka muku alkhairi. Amin wa iyyakum. Amin wa iyyakum. Mun gode sosai. Da su ji insha Allah, kowa zai ji insha Allah. Assalamu alaikum. Suna daga inda ake kira wannan shi ne.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, suna daga inda ake kira.
Na sake dawowa.
Na'am.
Musa ke magana. Musa Usman ke magana wanda ya kira daga Ghana da.
Okay, masha Allah.
Na sake kira ne.
Alhamdulillah Malam Musa.
Malam. Hello, kana ji na?
To Malam Musa, yanzu kana tambaya ne ko kuwa saboda ba tattauna muke ba, nan filin tambaya ne. Kana tambaya ne?
Hello, kana ji na?
Ina jin ka Malam Musa, ina jin ka, kai ma kana ji na.
Network daga wuri na ne ko Malam, kana ji na?
Ai, ashe daga wajen Ina jin ka Malam Musa, ina jin ka, kai ma kana ji na.
Eh, ai to yanzu nake jin ka, da ba na jin ka. Nake cewa to malam, naji kamar na faɗa, nake cewa ba zan iya yi maka tambayoyi kan karatun da kai ba wallahi lazi, dan ban saurara ya kai minti 10 ma ko ce.
To Malam Musa, ka samu ka saurara saboda maganganun ka ya zama yayi daidai da matsayin da ake tattaunawa. Ka gane Malam Musa? Ka samu ka saurara. Insha Allah in ka saurara maganganun ka sai mu zo mu tattauna insha Allah. Yawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suna daga inda ake kira. Na'am.
Maulana Abdullahi daga garin Bajoga.
Wai wai wai, masha Allah Malam Abdullahi Bajoga.
Na Maulana so da ziyara, Allah Ubangiji ya ƙara dafawa.
Allah ya mana albarkan manzo Allah, albarkan manzo Allah.
Mutum Allah ya sa kuma waɗanda aikin abun nan domin su su fahimta.
Allahumma amin wa iyyakum. Allahumma amin wa iyyakum.
Allah ya ƙara kusanci da
Mun gode, mun gode, mun gode, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wato abu ne an zo an yi karatu na awa guda da rabi, to kamata inda wani saƙo mutum yake so ya bayar, to nan ba wajen saƙo bane tukunna, nan waje ne da an tattauna karatu ga wanda suka saurara. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, suna daga inda ake kira.
Dadi Jidda ne daga Maiduguri.
Na'am sai di Jidda, masha Allah.
Sai dai kawai gaisuwa ne, sai dai karatun ta fita sai dai.
To muna godiya, muna godiya, jazakumullahu khairan. Muna godiya.
A gaishe mana da zakin ma'aiki, zakin faida.
Albarkan manzo Allah zai ji, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A gaishe mana da Imam Junaidu.
Duk za su ji insha Allah, insha Allah za su ji albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai kwana biyu baka fita ba. Kwana biyu baka fita ba sai dai.
Za mu fita. Za mu fita.
Muna jin daɗin karatun sai dai.
To Allah ya amsa mana, Allah ya ƙara ganar da mu. Amin amin. Masha Allah. Assalamu alaikum, suna daga inda ake kira.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa gajiya.
Alhamdulillah. Suna daga inda ake kira.
Kana magana da Bilyamin Sirajo Idris dan Bature daga nan Zawiyan Maulana Imam Farid Sheikh Musa.
Masha Allah, masha Allah.
Gaskiya shai muna jin daɗi da wannan karatu, Allah ubangiji Allah ya albarka.
Amin wa iyyakum.
Allah ya albarka shehu, dama muna so kai mu gaisa ne daga nan duk masoya ana ta kallo kuma muna alfahari muna jin daɗi gaskiya shehu.
To Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin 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 shehu, muna godiya.
Allah ya saka muku da alkhairi shehu Bila. Allah ya saka muku da alkhairi. Masha Allah. Assalamu alaikum, suna daga inda ake kira. Insha Allah nan zai zamo daga shi sai na ƙarshe. Suna daga inda ake kira.
Assalamu alaikum. To kaɗan kaɗan ɗaga murya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, akramakallahu.
Na'am. Wa ke magana?
Ina ƙaunar ka akramakallahu, Allah ya kara lafiya.
Allahumma amin wa iyyakum. Allahumma amin wa iyyakum.
Akramakallahu, zan so a biki na ka zo Rijiyar Lemu, ka zo ka mana walima akramakallahu.
To Allah ya kai mu lokacin, Allah ya kai mu. Za mu zo insha Allah.
Zan yi magana akramakallahu. Eh to godiya nake akramakallahu. Na ji mutane suna
Ai. Kira ya ta katsewa. Afuwan muna da ɗan network na ruwa, shi yasa abin yake ta katsewa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, suna daga inda ake kira.
Sai sunana Bashir Awal.
Na'am Saidi Bashir.
Ina kiran ku daga Katsina State, daga Dandume Local Government.
Na'am Saidi Bashir.
Kai Saidi.
To masha Allah.
Muna kiran ku da fatan alheri da addu'a Allah ya maku jagoranci.
Amin wa iyyakum, mun gode sosai.
Allah kuma ya ji kan shehi.
Allah ya saka muku
ya bari Allah.
Jazakumullahu khairan.
Ko Allah ya sa ku bar bayan da ya bari wanda ku bar wanda ya fi nashi bayan da ya bari.
Albarka annabi, albarka annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka na wakallahu muna roƙon mu wannan da ya kira ya ce yana da hujjoji in an sake zama zai zo ya tattauna, to fa kar ya bari a tashi bai kawo hujjojin ko ya zo ya
Eh, ni kaga har ka tuna min wallahi akwai wani wanda ya kasa saba ko?
Na'am akramakallahu.
To ka gani in yana da gaskiya ya kamata ya bugo ko kuma ya rubuta a nan a gadon ban sha ɗauka a kira shi.
Kira.
Eh, ya kamata.
Cewa yana kawo.
Ya yi alkawari ya ce zai kawo, wallahi haka ne kuwa. To Allah ya kare. Assalamu alaikum. To jazakumullahu khairan.
Na ce kar ya bari a tashi akramakallahu.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne. Lallai akwai dan uwa yana tuna mana wani bawan Allah da ya zo nan.
Saboda
Ya ce shi daga gane yake, wai Abu wane ne? Abu kaka? Ok, Abu Yasir. Ya ce wai yana da dalilin da zai kawo ya tabbatar cewa Shehu Tijjani ya ce Fir'auna ya shiga aljanna a Jawahirul Ma'ani. To muna jiran sa har yanzu da Allah, ‘yan uwa da sun ji bidiyon sa, gashi yau mun yi zama har na biyu kenan bayan kiran da ya yi, kuma wallahi har yanzu bai zo ba, kuma ni bai gaya mun ba. Ban san ko ya je ya postin a wani shafi nasa a Facebook ba. Da Allah ‘yan uwa su taimaka mana a nemo mana shi.
Sannan akramakallahu kuma muna bar addu'o'in ƴan uwa mu mutanen ƙasar da Zamfara saboda halin yanayin da muke ciki.
To Allah ya amsa muku ya amsa mana baki ɗaya. Allah ya kawo zaman lafiya a wajen ku da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya da duk yanda musulmai suke. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Allahu akbar, Allah ya kawo sauƙi. Muna ji irin ta'addancin da ake yawan yi, Allah ya sauke. Wa alaikum salam. Akramakumullah, kiran ƙarshe. Na'am.
Maulana, suna na Hamza Muhammad daga garin Daɗin Kwa, Jos South Local Government.
Masha Allah sai dai Hamza. Masha Allah sai dai Hamza.
Na'am. Sai dai muna jin daɗin karatu, amma wani ƙarin bayani da nake so in yi shine.
Na'am.
Abin da yake ban mamaki, sai a zo a yi karatu kuma su waɗanda ake karatun domin su sai su kasa shigowa. Ni abin da yake kullum yake ɗaure min kai kenan. In an yi karatu mutum yana da kokonto ba sai shigo ya faɗa abin da yake kokonto a kai ba Maulana.
Eh to ai ka san kadiya ne ta an ce in ka zo za a tambaye ka. To kaga ba za su ba lallai su zo ba, sai dai sun fi son an tashi sai ta zage-zage.
Ni ma abin da yake ban mamaki kenan Maulana, kamar abin da ya faru da Maulana Shehu Abdul Fatih a Ghana. Ya zo ya yi karatu ya ce duk wanda yake ganin yana kokwanto da karatu ya fito. Ba a fito ba kuma sai daga baya kuma sai aka fito ana ta wani abubuwa. To irin wannan abin Maulana yana ɗaure mun kai wallahi.
To ai ka san al'adar matsoraci haka yake.
Na'am, haka ne, haka ne Maulana.
Kuma wanda bai taki gaskiya.
Shehu kuma muna fata muna raja'i wata rana dai a zo garin namu a mana maulidi.
Allah ya kai mu lokacin, Allah ya kai mu lokacin, Allah ya kai mu lokacin.
Amin Maulana.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Mun gode sosai. A wannan mu ma abin da yasa muke buɗe wayan dama, da yawa ba dan ƴan uwa wanda suka yarda da abubuwan da muke faɗi ba ne. Muna buɗewa ne saboda da yawa wanda suke da ganin suna da wani abun faɗa a kai kuma ba su samu dama sun faɗa ba, su muke buɗe musu.
To amma kuma abubuwa yana so ya zama wani iri, shine za a buɗe waya a ba su dama, idan mutum ya hau sai ya ce ba yi abin da ya kamata ba, ko ya kawo hira, ko ya ce ga wani abu. Saka muna ba da shawari ma duk wanda za su hau su shirya tukunna kafin su hauro, insha Allah. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na'am.
Maulana, barka da yau.
Barka, barka, daga ina ake kira?
An wani lafiya.
Suna daga inda ake kira.
Aminu yake kiran kawo yau dai daga nan jihar Kebbi.
Masha Allah, sai da Aminu.
To Maulana, tambayar da nake da ita akan maganar da wancan bawan Allah yayi na nan Ghana. Yanzu Maulana ita fayyace mana akan yanzu shi da yake da saɓani na wannan. Idan aka ce yanzu mu za a ɓoye, za a kira shi ta waya a ce za a yi mai laluma akan maganganu da ya haka. To mu yanzu mu da mu kuma muke sauraron sa, ko muna jiran ku ku ba mu ansa ta daga man yadda fi ma ya to ya ba su ansa na ɗalibansa suna kewaye da shi. To mu kira idan aka yi haka an samu a duhun yadda muke ganin kamar gaskiya ne din ku da ku ƙyale mu haka kun kai tsakankanin ku, ko kuma a'a hitowa hakan ga shi da bai gane ba shi ne mafita akan abin da shi ake so ya fahimta kenan, ba akan abin da shi kuma yake so kamar su su nuna cewa a shi a yi mai irin yadda haka domin ganin girmansa ko wani abu haka. To an samu saɓani akan wannan, da hakan ga shi yadda ya ga ya iya buɗe ƙofa akan mutane su saurare shi, ba hakan ma malamu za su buɗe ƙofa ma mu saurare su domin ma mu fahimta da abin da shi kuma yake karewa ko kuma kuke yi haka.
Gaskiya ne.
Ya dace a ce yadda ka ɗauko ɗin nan ba wai shi ne shi yadda yake so a yi ɗin nan ba shi ne mahita akan kowa wanda yake so ya gane yadda aka dusa akan wannan ilimin kadiyar ba.
Gaskiya ne sai da
Da hakan ga Maulana abin da ake yi, Ubangiji Allah ya ƙara jajirtar da lamarin ku, kuma sannan Allah ya ƙara buɗatar da gaskiya, Allah kuma ya ba da ikon bin daga duk wanda yake da nufin ya bi gaskiyar. Da Allah a zan ka yi muna abin da daki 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 yadda muke sauraron shi kuma mu saurare ku, yadda muke fahimtar sa ta hanya abin da yake kai mu ma sai mu fahimce ku tare da su ma waɗanda su ma ke bin sa. Amma bai dace a ce shi yadda ya ɗauko kadiyar sa ba a ce mu za a ce malaman mu sai su kira shi a ɓoye. To mu ɗaliban da mu muke kallon ku kuma ku ɗauko mana bayani akan abin da shi yake bayani, to sai ya mu za mu fahimci wannan?
Gaskiya ne. Allah ya saka muku da alkhairi sai da Aminu.
Babu hujja sai a zo da wani wayo.
Jawabin ku
a addinin hakan to ba zai yi ba.
Jawabin ku yayi wayo ne kamar yadda ka faɗa na ƙoƙarin guduwa. Amma yanzu tunda kuma kun gane shi kenan.
Ƙoƙarin guduwa ne sai a bari.
Gaskiya ne, ƙoƙarin guduwa ne. Jazakumullahu khairan, mun gode, mun gode, jazakumullahu Khairan.
khairan. Saka da alheri. Ya zaka fitowa fili, muna neman ilimi, muna neman mu shayar da shi ma ya shayar, to muna neman mu ma namu su shayar da mu, dama haka kuka saba. Ai dama wannan abin ba wai jaya ba ne ko cika da girma ko wani abu, wannan su suka saba. Wannan ana yi ne ta hanyar ilimi. Shi ya bayar da iliminsa ta hanyar yadda yake so a fahimce shi, ko kuma kun ba da ilimi kuma ta hanyar mu ma yadda za ku yi mina za mu fahimta.
Gaskiya ne.
Ba wai ta hanyar dole sai ku ce ku yi kuna son kawai ku kira shi ta daban ba. Wannan ai ba harka ta fahimta ba. Ta fahimta shine yadda shi bai kira ku ya ce muku ga yaya kaza yake cikin kaza littafi kaza ba, to haka kuma ba za ku kira shi ba, shi ma a yadda ya to ya ba ɗalibansa karatu, kuma za ku kira ɗaliban mu karatu.
Gaskiya babu, Mun gode sosai sai di Malam Aminu, mun gode sosai. Mun gode sosai, mun gode sosai.
Ubangiji Allah ya ba mu
Jazakumullahu khair, jazakumullahu khair, jazakumullahu khair. To alhamdulillah, anan insha Allah za mu yi bankwana da yan uwa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kun ji duk yanda muka tsaya anan kenan, kuma mun ba da dama ma duk wanda zai kira ya kira. Kuma alhamdulillah abinda muka tattauna ɗin nan tabbas Ibn Taymiyyah ya kamata ka fara wa gyara. Kuma a tabbatar mana wajaje sama da waje 23 Ibn Taymiyyah yake ɗauko hadisin da babu bai a Bukhari ya ce yana Bukhari. Sannan ya ɗauko ruwayan daga yanda take ce ga yanda take. Saka insha Allah karatunmu na gaba akwai wajajen da za mu zo mu matsa sannan kuma mu bayani. Kuma wanda suke ce a kira shi a waya, to mu ba a waya ya kira mu ba. Ya zo ya yi faɗa-faɗa akan mu, to muna da buƙatar mu kare kanmu. Kuma har yanzu jan hankali ne ba raddi ba ne. Shi kuma abin da Allah ya ce, wa ina aqabtum fawaqib misli ma uqibtum bihi, idan har aka zo aka muku abu na uquba, kurama irin yanda aka muku. To yayi a bayyana ne, a haka ban warama ba, mu muna mai jan hankali. Domin da za mu rama sai mu kalmar lalatacce zindiki mu gaya masa, amma duk ba mu yi masa wa'innan abubuwan ba. Saka a taƙaice a yanzu cikin farin ciki da dukkan girmamawa da nishaɗi nke wa 'yan uwa baki ɗaya dukkan al'ummar musulmin duniya Farin ciki da shigowar watan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan wata ne wanda mu ba mu da wani wata mai daraja ko mai alfarma da falala kamar shi. Watan da aka gaya mana labarin manzon Allah sallama, dukkanin musulmi yana jin daɗi a yau, sai dai in ba musulmin manzon Allah ba ne. To mu yau muna cikin daɗi, muna farin ciki, muna cikin nishaɗi. Idun wa idun wa idun sirna mujtami'a, yawmul habibi wa lailil idi wal juma'a. Mu idin yafi ƙarfin idi, ahlan bi yawmin idi ma misluhu min idi kad halla fil mauludi fihi mahallu dhuhali. Rana ne da muke murna tare da farin ciki na idi, taron idi muke yau. Saboda me yasa? Ranar haihuwar manzo Allah ya dawo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk masoyin annabi yayi murna ya farin ciki. Muna taya sai tuna Amina alaiha salam farin ciki da samun dan da ba a haifi kaman sa ba.
Babu.
Sai da Amina kin yi ƙoƙari, ta zo wa duniya da kyautan da babu wanda ya zo da shi.
Babu.
Sai da tuna Maryamu bata isa ta zo da wannan alherin ba.
Babu.
Imam Muslim ya cewa man li Hawwa annaha hamalat Ahmada aw annaha bihi nufasa'u yawma nalat bi wad'ihi ibnatu Wahb min fakharin ma lam tanalhu an-nisa'u wa atat qaumaha bi afdala mimma hamalat qablu Maryam al-Azra'u. Sayyidatuna Maryamu bata zo da kaman Annabi Muhammad ba. Sayyidatuna Hawwa'u matan Annabi Adamu bata zo da kamar Annabi Muhammad ba.
Bata zo ba.
Dukkanin matan da Allah ya halitta ba wanda ta zo da kamar Annabi sai ɗaya tak, ita ce Sayyidatuna Amina. To tukuicin da za mu mata, mu yi ta gaishe ta, mu yi ta jin daɗi, muna girmama ta, mu yi ta saka sunan nakinta. To Allah ka sa mu tashi cikin aminci na Sayyidatuna Amina.
Amin.
Ka sa mu cikin tutan ɗan Sayyidatuna Amina.
Amin.
Makiyan Sayyidatuna Amina Allah ka haɗa su da makiyan ɗanta.
Amin.
Duk inda suke Allah ka haɗa su da makiyan ɗanta.
Amin.
Masoyan Sayyidatuna Amina Allah ka haɗa su da masoyan ɗanta.
Amin.
Domin babu wanda zai so uwa ai ɗa ya ki uwa.
Amin.
Kamar yadda wani ya ce ya sake jika ya kama kaka, to kuma bai isa ya sake uwa ya kama ɗa ba.
Wani.
To Allah ya tsare mu. ربنا أتم لنا نورنا كفر عنا سيئاتنا وتوفنا الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، الحمد لله الفاتحة. جزاكم الله خيرا. تحنيعة الربيع ببدعة الشفيع بمنطق البديع
يا محمدي.
يا ربنا صل على خير الأنام من على
السماوات
الأولى بإذن ربي العلي.